صلاة الله ثم سلام صلاة ترقينا إلى الذكر والهدى.
عليه صلاة الله ثم سلامه ومنك فبلغه كما.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدى.
عليك صلاة الله ثم سلامه ويرزق وقت منك قولا ومرحمة.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدى.
عليك صلاة الله ما كان عليه
أم أن ركبي يمما. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدى. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والعبد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيئنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. يا حمة الشيخ هضري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالزفر. ‘Yan uwana, Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau Juma'a 26 ga watan Safar, hijirar shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446 daga Maka zuwa Madina, yayi daidai da 30 ga watan August, miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2024. Kamar yadda muka sanar, rana ce wadda muka ware musamman saboda takaitaccen bayani kan rayuwar shugabanmu, jagoranmu, shugaban ɗariƙarmu, Shehu Ahmad bin Muhammad ko bin Muhammad Attijani Abul Abbasi radiyallahu anhu wa arda. Dalilinmu na wannan zaman shine munasabar watan. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin Alƙur'ani, wa dhakkiruhum bi ayyamillah, wa dhakkiruhum bi ayyamillah. To ƙarƙashin wannan muke ganin Shehu Tijjani radiyallahu anhu wato wata shaksiya ce da ya wuce, wato da ya wato shaksiya ce da ta wuce a ce watanta ya zo ya fita ba tare da wanda suke intisabi zuwa ga wannan hadarar tashi ba an tunatar da su. Dama dai ana tuna, alhamdulillah, to amma dai tunatarwa ne, sake tunatar da su wane ne jagoran su a Abul Abbas Shehu Ahmad Attijani a Shariful Hassani radiyallahu anhu wa ardahu wa anna bihi. Domin tsara musamman wannan ranar da wannan lokacin don mu yi zama don wannan musamman. Kuma kamar yadda aka sanar, muna sa ran zuwan maulanmu a Professor Ibrahim Ahmad Maqari a wannan zaman, babu tabbas. To amma dai ko a wani lokaci muna sa ran zuwan shi in Allah Maɗaukakin sarki ya kawo mana shi. In kuma ma dai bai samu halartowa ba, insha Allah za mu yi gwargwadon abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu iko mu yi. A shehunmu Shehu Ahmadu Tijjani radiyallahu anhu, wanda da ni da mafi yawan da muke nan muke intisabi zuwa ga ɗariƙarsa, a sunan shi sananne ne, ba wanda bai san sunan shi ba, duk duniyar musulunci ta san sunan shi a duk duniya. Sannan kuma Shehu Tijjani radiyallahu anhu har yanzu malaman, wato malaman ilimi, musamman wanda suka yi takassus mafi yawansu wajen rubuta wanda suka ba da gudunmawa wa ilimi ko suka ba da gudunmawa wa mazhabobi, to ƙalla ne ka samu wanda ya rubutu A mazhabar Malikiya ko a malaman Malikiya, kamar Muhammad Makhluf misali da sauransu, kalla ne ka samu wanda zai kawo sunan malaman Malikiya ko wanda suka ba da gudunmawa a mazhabar Malikiya bai saka Shehu Tijjani radiyallahu anhu a ciki ba. Saboda mene? Saboda wato irin ƙarfin Shehu Tijjani a wannan mazhaba da riƙonsa da wannan mazhaba ɗin, da kuma wato yadda da malaman ilimi tun daga zamaninsa har tahowa har zuwa yanzu, malaman ilimi suna ƙaddar Shehu Tijjani radiyallahu anhu a matsayin malami musamman. Kar ka zo maganan wilaya, maganan kurbaniya, maganan gausiya, maganan kaza, maganan kaza, wato a ainihin tsayuwa akan abin da ya shafi ilimi da bawa ilimi gudunmawa, musamman mazhabar Imamu Malik Ibn Anas, Imamu Darul Hijra. Shehu Tijjani radiyallahu anhu yana cikin waɗanda ake faɗansa kuma ake ƙaddara shi. Shehu mu Shehu Tijjani radiyallahu anhu, babban abin da yake fara zo wa kowane mutum idan an faɗe shi shine sharifi ne jikan Annabi Muhammad. Sharifi jikan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan shine abin da yake zo ma wasu da ishkal, misali da ishkal cewa to in sharifi ne jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi rayuwar shi gaba ɗaya a Hijaz, shi kuma Shehu Tijjani an yi shi a, wato yayi rayuwarsa gaba ɗaya a yankin Hijaz, yankin Jaziratul Arab. Shehu Tijjani radiyallahu anhu an yi shi a Jazair, ma'ana an yi shi kamar ka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an yi shi a gabas, Shehu Tijjani an yi shi a yamma, a Al-Maghribul Arabi ko Al-Maghribul Aqsa. Da yawa wannan yana ɗaukar hankalin mutane, musamman ma dai an taɓa samun wanda ya taɓa rubutu cewa shi bai gamsu da cewa Shehu Tijjani radiyallahu anhu sharifi bane. Saboda me? Saboda manzo Allah sallallahu ya rayu a wancan wuraren Makka da Madina, Shehu Tijjani radiyallahu anhu da Sidi Abdul Qadir Jilani su kuma an yi su a yamma. Shehu Tijjani an yi shi a Algeria, ko ka ce Morocco. Sidi Abdul Qadir Jilani radiyallahu anhu an yi shi a yankin Bagdada, kuma a ce jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan Hasani ne, wannan Husaini. To ina ganin zai dace a mu bi ta wannan, mu dan wato mu dan masa murul kiram cikin ya akai Shehu Tijjani radiyallahu anhu yana jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma iyayensa da kakanninsa duka mutanen yamma ne, tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu a Makka da Madina. Lallai haka ne. Kamar yadda aka sani, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allah madaukakin sarki ya aiko mana shi: inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa naziran wa da'iyan ila Allah bi idnihi wa sirajan munira. Yazo ya isar da aikar aikan, yazo ya isar da aiken Allah tabaraka wa ta'ala, ya cika shekarunsa da Allah madaukakin sarki ya tsara masa, shekara 63, ko shekara 40 na kafin annabta, shekara 23 na bayan annabta, 63 kenan ko. An yi 13 a Makka kafin hijira, aka koma aka yi 10 a Madina bayan hijira. Manzala sallallahu alaihi wa sallam ya yi wa fati. Bayan ya yi wa fati, an samu takaddama mai ɗan tsaho tsakanin muhajiruna da lansar, cewa za a yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam khalifa ne ko ku a'a, tunda shi annabin Allah ne kuma shine nabiyyu akhiriz zaman, za a bar al'umma ta zauna a haka. Aka ce ai ba zai yi al'umma ta zauna a haka babu jagora ba, dole a samarwa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, a samar masa da khalifa, ma'ana a samar da wanda zai ci gaba da ɗaukan ragaman lura da al'amuran musulmi na duniya baki ɗaya. To shikenan, sai lanseru su ce su ne ya kamata. Saboda mene? Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama garinsu ya zo nan ya ƙarasa isa da aiken Allah, nan ya ƙarasa rayuwarsa, saboda haka su za su yi jagoranci, su kuma mutanen Makka su kuma a samu waziri daga cikinsu. Haka dai. To ƙarshe da yake lamarin Allah ne, khilafin manzala sallallahu alaihi wasallam ba wai Ƙoƙarin wani da ijtihadin sa ba ne. Allah madaukakin sarki ya riga ya tsara wanda za su khalifanci manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, musamman waɗannan shekara 30 ɗin na farko wanda manzon Allah sallallahu yake faɗan su cewa khalifanci baya na shekara 30. To wannan shekara 30 ɗin tauƙifiya ce ba tawfiqiyya ba. Ma'ana duk abin da kaga an yi a wannan tsawon shekara 30 daga wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tsararren abu ne daga Allah Tabaraka wa ta'ala tare da irshadin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ƙarshe dai ya tabbata cewa an yi masa Sayyidina Abubakar as-Siddiq radiyallahu anhu, as-Siddiqul umma, mubaya'a a matsayin khalifa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ci gaba da tafiyar da al'amuran al'umman musulmi har shekara 2 da watanni. Shekara 2 da watanni Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi rayuwarsa, ya yi wafati. Bayan ya yi wafati, sahabbai suka sake zama cewa to yanzu wane ne zai zama khalifan Abubakar? Ma'ana wane ne zai ci gaba da zama khalifan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bayan Abubakar? To shi ma dai ƙarshe dai aka yi ittifaki akan Sayyidina Umar ɗan Khattabi radiyallahu anhu, Umar al-Faruq. Shi ma aka masa mubaya a matsayin khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya riƙe al'umman musulmi, ya ci gaba da tafiyar da al'amura kamar yadda suke har tsawon shekara 10 da watanni. Shekara 10 da watanni. Shi ma a ƙarshe wani mushriki ba majuse ya zo har cikin masallaci da asuba, an zo sallah, ya shiga sahun gaba kamar musulmi, ya shiga sahun gaba, sai da aka tada sallah an yi raka'a ɗaya, sai ya tafi da makami ya je ya soki Sayyidina Umar, wanda dai wannan ya zama dalilin shahadan Sayyidina Umar, wanda ya shahadantar da shi Abu Lu'lu'at al-Majusi, Allah ya ƙara masa la'ana. Sayyidina Umar da ya tabbata cewa wannan abin ya zai zama masa ajali, saboda haka sai ya kira wasu sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suka rage cikin al-asharatul mubashsharuna bil janna. Ya kirawo mutum, kaga Abubakar ya baya nan, shi gashi ba su biyu ba kenan, to sai ya kirawo ba saura takwas ba, to mutum a lokacin ɗaya yayi wafati cikin su, saura mutum shida. Sai ya kirawo, sai ya ce to ku mutum shidan nan, ni ba zan naɗa maku khalifa ba kamar yanda Abubakar yayi. Zan bar ku ku zaɓi cikin ku shidan nan, ku zaɓi ɗaya wanda ya fi dacewa ya zama khalifa in na rasu. Ana nan kuma ya rasu dalilin wannan abin. Shikenan suka ta shawara, suka ta janyewa ma, ƙarshe dai aka bar Sayyidina Uthman da Sayyidina Ali a tsakaninsu. Wasu sun mara wa Sayyidina Ali baya, wasu sun mara wa Sayyidina Usman baya. To ƙarshe dai Sayyidina Abdurrahman ibn Aufin ya ce a bar shi, shi zai daidaita tsakani, a zaɓi wanda ya fi dacewa cikin waɗannan guda biyu. To dai ta bin hanyoyin da zai bi, hanyoyin tuntuɓa har gidajen matan, har gidajen mata aure, makarantun yara, domin lokacin an fara samar da makarantu, da yake Sayyidina Umar shine wanda ya fara assasa makarantu na yara, a buɗe wa yara makarantu suna karatu, ana biya musu a Qur'ani da sauran yadda za su yi ibada. To har makarantu, ƙarshe dai aka yi dai yadda aka yi dai, Sayyidina Uthman radiyallahu anhu sai ya zama khalifa. To tunda Sayyidina Usman radiyallahu anhu ya zama khalifa, sai da ya shekara 6 daidai yana tafiyar da khalifancinsa kamar yadda Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar suka tafiyar da khalifancinsu, ma'ana lafiya lau, ba tawaye, ba fitina. To daga nan bayan Sayyidina Uthman radiyallahu anhu wa arda ya samu shekara 6 yana khalifa, sai lokacin waɗanda aka haifa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wafati, to sun fara girma kenan, matasa sun fara kawo ƙarfi, tunda kaga Sayyidina Abubakar yayi 2 da watanni, Umar yayi 3 da watanni, kaga 12, ga shekara 6, kana maganar shekara goma sha nawa kenan? Na'am, 18. To kaga ɗan shekara 18 ai ya kawo ƙarfi, musamman su a wancan irin lokacin yaro ɗan shekara 11 ma ana mai aure ya haihu, ko ɗan shekara 10 ma misali. Duk wanda ya san tarihin Amr bin al-As da ɗansa Sayyidina Abdullah bin Amr bin al-As, tsakanin su shekara 1 ne, kuma wannan ingantacciyar magana ne. To saboda haka dai yara 'yan shekara 18 da waɗanda an ɗan haife su ƙarshen rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, irin 'yan 19 misali, wanda dai sun kusanci shekara 20, sun fara kawo ƙarfi da sauransu, sai suka fara bore ma Sayyidina Usman a shekara 6 farko kenan. Saboda haka Sayyidina Usman sai ya fara samun tawaye kaɗan kaɗan daga yara matasa da waɗansu wanda dama can suna ganin ba shi ya cancanci ya zama khalifa ba, Sayyidina Ali ya cancanci ya zama khalifa. Wa man yara haqqa hali Ali wa taliba damma Uthmani ko. To.
To ana nan dai Sayyidina Usman aka yi ta tafiya a haka, ana lallabawa, ana lallabawa, sai da ya ƙara shekara 6 a wannan yanayin. Kaga ga shekara 6, ga shekara 6, nawa kenan? 12. Domin shi shekara 13 ya ba watanni, shi ya fi su daɗewa duka kalifofin. To wannan shekara 6 na gaba bayan shekara 6 na farko ya yi su a cikin wani matsanancin yanayi. Har huɗuban Juma'a ya zai fito ya zo masallaci, yara matasa su tare 'yan tawaye suna masa rashin kunya. Yana ma kan mimbari an taba aka janye sa, aka ƙwace sandar shi, sandar da ya gada a wurin Sayyidina Umar, wadda Umar ya gada a wurin Abubakar, Abubakar ya gaje ta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka samu wani cikin irin wannan matasan ya warce sandar. Sayyidina Usman yana huɗuba ya warce sandar, ya sa gwiwarsa ya karya sandar. Irin dai waɗannan abubuwa marasa daɗi wanda dattijai suka ɗan fara baya-baya da ganin abin yana nema ya zama fitina. To a ƙarshe dai shi ma wannan fitinar ta tafi da rayuwansa bayan shekara 6 da watanni. Kaga yayi shekara nawa kenan? Yayi shekara 13 ba ɗan watanni kaɗan. To bayan an shahadantar da shi, shikenan wanda ya kamata su zauna su ayyana khalifa sai suka ta tattaunawa wa ya kamata. To kuma tattaunawan bai yi tsawo ba saboda dama ba wanda ya kai Sayyidina Ali a lokacin, tunda har a zamanin Sayyidina Usman ma radiyallahu anhu kamin ya zama khalifa an tattauna akan Sayyidina Ali yafi, a'a Usman yafi. Haka dai kawai sai kai tsaye mafi yawan sahabbai sai suka ce kawai Aliyu ya taking over. Sayyidina Ali radiyallahu anhu sai ya zama khalifa. Ana cikin wannan fitinan, kar mu manta, ina so in faɗi dalilin da yasa Shehu Tijjani ya zama Magribi da Sidi Abdul Qadir suka zama Magribiyin ko Magribiyun. Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya zama khalifa, sai wasu daga cikin manyan sahabbai sai suka ce su ba su yadda ba. Saboda me? Saboda ya za a zo a yi wannan aika aika ma khalifa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Usman, kawai shikenan Sayyidina Ali kuma ya karɓi khalifanci, shikenan ya ci gaba da tafiyar da khalifanci? Ya taimaka a kamo, a nemo waɗanda suka yi wannan ta'addancin, a yanke musu hukunci. Sai ce to ai ko da zan taimaka a nemo wanda suka yi ta'addanci a yanke musu hukunci, sai in na zama cikakken khalifa. Kai wani ka ce baka yarda ni khalifa ba ne, ka mun tawaye, kamar Muawiya kenan, sai na Muawiya da sauran wasu daga cikin manyan sahabbai. Na Muawiyan ya fi zafi, shi yasa aka faɗa nashi. Kamar sai da Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ita ma ta ce bata yadda da ya zama khalifa ba, dole dole in yana so su mai baya sai ya ba da goyon baya an nemo wanda suka kashe Sayyidina Usman. Sai ce to ai sai in na zama khalifa a wurin ku ne sannan zan samu ƙarfin da zan nemo su. To haka dai Muawiya yana Sham a lokacin, shine gwamna, shine hakimin Sham. Saboda haka Sayyidina Ali a mafi yawa suka masa mubaya'a a matsayin khalifa. Aka tafi a haka, ga 'yan tawaye, Sayyidina Muawiya da jama'arsa, da daga cikin jama'ar shi na faɗa da Sayyida Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, da sauran sahabbai manya. Ana haka, ana haka, Sayyidina Ali shi ma kullum ana ƙara wayar gari fitintunu suna ƙara tsamari. To ana nan dai har wata rana wasu suka yi mitin, suka kafa wani tim mai ƙarfi, suka ce idan muna so lamarin al'ummar musulmi ya tafi daidai yadda ake so, sai an shahadantar da mutum uku, ma'ana mu kashe mutum uku sannan lamari zai tafi daidai. Mu shahadantar da Sayyidina Ali wanda shine yanzu yake da mafi yawan jama'a, da Muawiya wanda ya mai tawaye, wanda shi ma yana da jama'a amma ba su kai yawan na Sayyidina Ali ba, amma mafi yawan manyan garuruwan musulunci duka sun bi Sayyidina Ali. A shahadantar da Amr bin al-As. To suka tsara za su tsara rana ɗaya. Amr bin al-As yana Masar, Muawiya yana Sham, Sayyidina Ali radiyallahu anhu yana Kufa. To suka tsara cewa a rana ɗaya, suka tsara wata rana kamar su ce kaza ga wata, ku a rabu uku, ku ku tafi Sham, ku ku tafi Masar, ku ku tafi a Kufa. A rana ɗaya daidai lokaci kaza duka mu shahadantar da waɗannan mutane guda uku. Aka yi wannan tsarin. To dai suka tafi akan wannan tsarin, sai ya zama sun samu nasarar shahadantar da shi Sayyidina Ali radiyallahu anhu wa ardahu wa annabihi. Ba su samu nasarar shahadantar da su ragowar biyun ba, musamman shi kamar Amr bin As, an ce ranar bai fito ba, da yake sun tsara cewa in an fito sallah asubahi, to shi bai fito sallah ba ranar. Shi kuma Muawiya ya fito sallah, har sun samu nasarar caka masa kibiya a daidai kuibinsa nan, wanda an ce wannan ya zama dalilin daga nan bai ƙara haihuwa ba. To haka dai daga nan bayan sun sharantar da Sayyidina Ali, sai wasu suka koma, sai suka koma ɓangaren Muawiya a matsayin shine Shine khalifa. Wasu kuma sai suka ce ba za su bi Muawiya ba, sai suka yi ma Sayyidina Al-Hasan ibn Ali radiyallahu anhu mubaya a matsayin khalifa. Sayyidina Ali shekara 4 yayi da 'yan watanni. Ana ganewa? To sai abu ya ƙara tsamari da yawa. To Sayyidina Hassan wato ya gaji, an sani da jikan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kai tsaye, dan Sayyida Fatima alaiha salam, dan Sayyidina Ali. To ya gaji rashin san fitina daga gidan annabta. Saboda haka ya ga al'ummar musulmi kullun ƙara farraƙewa suke, suna fanɗarewa. Ya samu wata 5 daidai kawai sai ya kira meeting. Ya kira meeting, sai ya ce, na rubuta takarda, na gaya muku ne saboda in sanar da ku ina so in taka in yi tafiyayya, in je in samu Muawiya a Sham, in masa mubaya'a da ni da jama'an da suka mun mubaya'a, domin lamarin al'ummar musulmi ya zama ƙarƙashin entity guda ɗaya. Wasu suka ce yayi, wasu suka ce su ba su gamsu ba. Yace to shi dai ya yanke shawaran abin da zai yi kenan, yana kallon shi kaɗai ne mafita. Shi kenan ya je sa taka ya hau shirya, aka tafi har Sham, ya je ya miƙa wa Sayyidina Muawiya bin Abi Sufyan bai'a. Lokacin wata 6 ta cika kenan ta khilafansa. To in ka haɗa waɗannan khalifofi guda huɗu, shi zai baka shekara 30 har zuwa wata 6 na Sayyidina Hassan. To shikenan yanzu Muawiya ya zama khalifa kenan. To saboda haka mutane sai suka ta ziga Sayyidina Muawiya. To daga nan ne maganar take tasowa. Suka ta ziga Sayyidina Muawiya cewa duk da Al-Hasan ya maka mubaya'a, wasu su ce ba Muawiyan ba mubaya'an gaskiya ba ne, wasu su ce yaudara ne, wasu su ce ja da baya ne irin na rago da Bahaushe yake cewa wai ja da baya ga rago ba tsoro ba ne, menene? Na'am, sake shiryawa ne. Wasu su ce ai hikimomi ne, zai koma ya shirya ne dan yaƙe ka gaba ɗaya. Wasu kuma su ce a'a, su sun yadda cewa mubaya'an gaskiya ne, to amma ai ƙaninsa Husaini na nan, ƴan uwansa na nan, jinin manzala sallallahu alaihi wasallam na ɓangarori daban-daban kamar Banu Abbas, Banu wato Ali Aqilu, Ali Ja'far, Ali Abbas da su Ali Ali, su Al-Hasan wal Husaini kenan alaihi musallam, suna nan. Saboda haka ko shi yanzu ya ce ya maka bai'a, nan gaba wasu za su sake tasowa su ce. Saboda haka abin da ya fi kawai a ƙarar da su. To inda magana ya taso kenan. Saboda haka tun Muawiya bai gamsu ba, har ya ga cewa shi ba zai iya sa hannun shi a cikin wannan badakalan a yaƙi iyalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. To har ta kai Muawiya ya samu kamar shekara 10, ya kai ya samu shekara 10, dattijantaka ta kama shi, lokacin da ya kamata shi ma ya ayyana. To kaga daga lokacin wancan shekara 30 khalifanci ne, kamar yadda yake a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bayan shekara 30 kuma mulki za a fara. Bambancin su, khalifanci shine da cancanta ake nadawa, mulki kuma ɗa yake gadar uba. Saboda haka Muawiya kawai sai ya tara mutane, ya tara cabinet ɗin shi gaba ɗaya, sai ya ce ga ɗana Yazidu, in na rasu shine khalifa, in na rasu shine khalifa. Yazidu nan kuma wanda sanannen abu ne a lokacin, wato in kana neman yaro ɗan bana bakwai ake cewa ko ɗan mai irin da yara matasa masu marasa ji. Dattijan lokacin suka ce masa, karsa wanda zaka zaɓa, sai ka zaɓo wani cikin danginka mana, ga ƴaƴan, ga jinin Sayyidina Usman nan wanda shi ma dangin ku ne, ga wane ga wane. Yace a'a, shi dai ɗansa Yazidu yake so. To Yazidu da ya ji mahaifinsa ya zo ya ayyana shi a cikin mutane a matsayin khalifa wanda zai khalifance, kuma Hassan yana raye. Mafhum? Saboda haka sai aka tsara cewa to a kauda Sayyidina Hassan, a kauda Sayyidina Al-Husaini, a kauda duk wani wanda yake zai iya yin tawaye ma wannan gwamnatin. Saboda haka sai aka tsara, an yi ta tsara yadda za a shahadantar da shi kamar yadda ya faɗa, mun karanta dai a baya a zama da muka yi musamman na batun abin da ya shafi Karbala ko a nan masallacin. Sai aka ta shirya masa abubuwa, yana tsallakewa, yana sane, yana ta abubuwa. To har dai aka samu aka tsara da matar shi cewa aka mata alƙawura guda uku, cewa in ta kashe, cewa za a bata guba ta sa masa a cikin abinci ta bashi, in ya ci aka samu nasara, yanzu zai aure ta. Sannan kuma za a bata adadin, aka faɗi adadin wasu kuɗi masu yawa za a bata, sannan kuma za a bata kariya. Shikenan suka yaudare ta, ta sa masa guba a cikin abinci. Shikenan guban ta masa tasiri, wanda har yana faɗa da kanshi yana cewa an yi attempt na kashe ni, ma'ana an tsara kashe ni, ina tsallakewa, ina tsallakewa.
Yana gaya masa Sayyidina Al-Husaini kenan, ya zo duba shi kamar yadda muka faɗa a wancan karatun. Sai ce to amma yanzu wannan yanzu an samu nasara, saboda haka ina ganin yanzu ajali na ya zo. To a ƙarshe dai yayi wafati dalilin wannan cin guba ɗin. To ana nan, bayan ya rasu sai ya zama saura Sayyidina Al-Husaini kenan dan uwansa. Sai dai tafiya ta tafi dai har abubuwan da makaranta a wancan karatun, har ta kai Sayyidina Al-Husain mutanen Iraq da mutanen Kufa da wannan yankin gaba ɗaya sun wato suna bore ma gwamnan Yazidu. Yazidu ya riga ya zama khalifa, mahaifinsa ya riga ya rasu, ya zama khalifa, wato ya zama sarki zai kamata in ce ko ya zama sarkin al'umman musulmi a Sham. Saboda haka sai suka naɗa gwamnoni a ko'ina ko'ina, Makka, Madina, Basra, Kufa, Iraq, ko'ina suka naɗa gwamnoni. To sai ya zama da yake Sayyidina Ali ya rayuwarsa ya ƙare rayuwarsa a Kufa ne, Imamu Ali ila Kufa wa shi'atu kulli shaja'ani. Sai ya zama mutanen Kufa mutanen Sayyidina Ali ne. Sai ya zama gwamnan da aka naɗa a Kufa, na yankin Kufa da na Iraki, ba su jin daɗin gwamnan su Yazidu kenan, ba su jin daɗin abin da yake faruwa. Shikenan a ƙarshe dai har aka kai lokacin da shi ma Sayyidina Al-Husayn suka mishi wannan yaudarar da suka masa. Ƙarshe dai Yazidu ya shirya yadda za a ta hanyar gwamnansa na gwamnan Kufa, aka shirya shi ma aka shahadantar da shi tare da ‘'yan uwansa, familin Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sama da mutum 20, tare da al'umman da suke tare da su kamar mutum 70, duka aka shahadantar da su, aka kashe su a Karbala. To daga nan sai ya zama duk wani inda jinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake, ana ƙoƙarin ko dai a kashe shi ko kuma a kama shi a ɗaure ko kuma ya bi su. To ana nan ana nan, Banu Umayya ana tafiya a haka, Yazidu ya tafi, a wanda ya khalifanci Yazidu ya tafi, aka sake wani Yazidu wanda sai kiran shi Al-Fasiq, jikan Yazidu kenan. To haka dai har sai da aka yi shekara 80 a wannan yanayin. To an yi shekara 80, sai ya zama waɗanda suka rage cikin jinin Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sharifai suna ƙara yawa, suna kawo ƙarfi. Sai wasu ɓangare cikin sharifai jinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka fara shawarar cewa ya kamata mu fara tunanin kauda mutanen nan. Shekara 80 Banu Umayya suna wato suna jan ragaman al'ummar musulmi, ya kamata mu yi tunanin kauda su. To sai a ɓoye. To a lokacin an samu shekara bayan wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kenan, an samu shekara kace 45, an samu shekara 45, wato lokacin Sayyidina Abdullahi Kamil kenan, dan Sayyidina Hassan na biyu, dan Sayyidina Hassan na farko, dan Sayyida Fatima, shi yana Madina. To sai suka fara tunanin ta hanyar campaign, ta hanyar su Abu Muslim al-Khurasani, cewa a ci gaba da yi wa mutane campaign, ya kamata kawai yanzu kawai a koma a yi wa iyalin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mubaya'a, su ci gaba da jagoranta al'ummar musulmai, a kauda waɗannan Banu Umayya din, saboda abubuwan da suke tunda suka hau sharifai ba su jin daɗi, wasu su gudu su ɓoye, su ci gaba da rayuwarsu a ɓoye. To ana nan sai ya zama wannan kamfen ɗin ya samu karɓuwa. Da kamfen ɗin ya samu karɓuwa, shikenan sai a ƙarshe dai aka yaƙi, wato bayan kamar lokacin da shi Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz ya ma karya lagon su Banu Umayya, shi ma Banu Umayya ne, na khutba da yayi bai zagi Sayyidina Ali ba, bai zagi Hassan da Husaini ba, bai zagi wanda ake zagi ba, aka ce ya zama dan biɗa, ya zama kaza, ya zama kaza, suka kashe shi. Wani ya kalifance shi kamar mutum biyu bayansa. To daga nan dai sai wato Banu al-Abbas, wanda su ma jinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne, amma ba ta hanyar Sayyida Fatima ba, wato jikokin Abbas ibn Abdul Muttalib, suka yaƙi Banu Umayya, sai suka karɓe khilafa. Da suka karɓe khilafa daga hannunsu, bayan sun karɓe khilafa daga hannunsu, sun kifar da gwamnatin Banu Umayya kenan. To suka Bayan sun kifar da ita gwamnatin, wanda ya fara na farko ya bayan ya rasu, Abu Ja'far al-Mansur, sai ya zama shine wato kamar wanda ya yi taking over na biyu kenan, wanda ya karɓa na biyu. Saboda haka sai ya zama har yanzu kamar irin abin da yake faruwa zamanin Banu Umayya ya ci gaba da faruwa, bata canza zani ba. Tunda har yanzu dai kaga da Banu Umayya ne da jikokin Annabi, wato jikokin Abu Sufyan ne da jikokin manzon Allah. In aka ce ka zaɓa, wa za ka zaɓa? Ga jikan Annabi, ga jikan Abu Sufyan sarkin Maka. Kaga ba ma tunani, kawai jikan Annabi za ka ɗauka ko? To yanzu ba jikokin Banu Umayya, yanzu dukan su dangin Annabi ne, amma dangin Annabi ga ɗan Fadima ta hanyar manzan, wato ƴar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ga kuma ɗan baffan ko kuma jinin baffan manzan Allah. Saboda haka sai ya zama har yanzu Banu Ali, wato sharifai ƴaƴan Sayyidina Ali, ba su jin daɗin waɗannan Banu Abbas ɗin, musamman lokacin shi Abu Ja'far al-Mansur. Saboda haka kawai sai shi Sayyidina wato Abdullahi Kamil, akwai ɗansa Muhammad Nafsu Zakiya, a lokacin yana matashi. To sai wato kamar wanda suke masoyansu na ɓangaren su, sai suka yi ta kamfen ɗin cewa har yanzu dai waɗannan Banu Abbas ɗin a sake kifar da su. To ana nan, ana nan, ana haka, kawai sai mutanen Madina sai suka kori gwamnan Madina na Banu Abbas, sai suka ce sun yi ma Muhammad Nafsu Zakiya, ɗan Hassanul Kamil, ɗan Hassan na ɗaya, na biyu, ɗan Hassan na ɗaya, ɗan Sayyida Fadima, sun masa mubaya a matsayin shine khalifa kawai. To kuma dama can a ɓoye, tun zamanin su kafin Banu Abbas su karɓa, ana ta yi ma shi Muhammad Nafsu Zakiya mubaya a ɓoye, saboda an san kawai yanzu lokaci ya kai shirin da ake yi na a kifar da Banu Umayya ne. Har shi Abu Ja'far al-Mansur, kafin su karɓi gwamnati, Banu Abbas kenan, yana cikin wanda suka yi wa Muhammad Nafsu Zakiya mubaya a ɓoye, ta irin kawai duk inda ta kwana sha ne. To ana nan da ya zama permanent ne suka anshe, sai ya zama shi ma ya zama shine khalifan Banu Abbas na biyu. Da aka kori gwamnan sa, kawai sai ya rubuta takarda, sai ya aiko ma mutanen Madina cewa ko dai su canja daga ra'ayinsu na koran gwamnan shi, su ce a Muhammad Nafsu Zakiya shine wannan, ko kuma ya zo ya yaƙe su. To suka ƙi. Daga baya dai har yayi tafiyayya, ya zo Madina. Da ya zo Madina, ya zo ya gaida shi mahaifin Muhammad Nafsu Zakiya, wato Abdullahi Kamil kenan. Yana dattijo, shine kaman ka ce babban dattijo a Madina a lokacin. Ya zo ya gaishe shi. Da ya gaishe shi, sai yake tambayansa, wai wani ko ina ɗanka Muhammad Nafsu Zakiya? Ya ce ka ai shekara da shekaru tun da waɗannan abubuwan na fitintunin khilafa da abubuwa suka wannan, ban san inda yake ba. Shi kuma yana ɓoye, yana wani gari a ɓoye, mutane suna zuwa suna mai mubaya, su ma suna shiryawa na su ture gwamnatin Banu Abbas. Sai Abu Ja'far al-Mansur, shi kuma Abu Ja'far al-Mansur ya san da wannan ajandar. Saboda haka da mahaifin Muhammad Nafsu Zakiya, shine Abdullahi al ya gaya masa haka, sai ya ce to shikenan, ba damuwa, Allah ya dama da shi lafiya. Kawai ana nan, kafin ya bar Madina, sai irin mata da suke zuwa su gaishe shi su yi mubaya'a, sai ya ga wata daga cikin sharifai haka da wanda sun zo gaishe shi mata, sai aka ce masa wannan ai iyalin shi Muhammad Nafsu Zakiya ne. To an ce kafanta ya kalla, sun je juyawa, sai ta kallon kafanta, sai saboda kaifin basira irin na nasu bayan Allah, sai ya gane wannan matar ciki gare ta. To bayan sun tafi, sai ya tashi, sai ya koma wajen Sayyidina Abdullahi Kamil, sai ya ce a'a, na tambaye ka Muhammad Nafsu Zakiya ɗanka, ka ce min shekara da shekaru ba a san inda yake ba, amma na ga matar shi ta zo gaishe ni, kuma na ga tana da ciki. To daga nan sai ya nuna ya gane cewa lallai Muhammad Nafsu Zakiya an san inda yake, yana wani riya ɓoye. Sai Abdullahi Kamil ya ce masa kai, Nafsu Zakiyan, wato Muhammad Nafsu Zakiyan nan, ko a ƙarƙashin kafa ta yake, ba zan nuna maka inda yake ba, sai dai kai abin da za ka yi. Sai ce to yanzu na gane kuna wani shiri kenan tare da shi. Kamar Wato kar a manta na ce shi dama Abu Ja'far al-Mansur yana gwamna a lokacin abun nan tun khilafan Banu Umayya, yana cikin wanda suka yi nafsu zakiya mubaya akan in an juya gwamnatin Banu Umayya duk inda ta faɗi sha ne. Saboda haka da ya koma kawai sai ya shirin yaƙar Madina. To anan mutanen Madina da yawa kawai sun bar wannan tafiya a lokacin Imam Malik kenan ko lokacin Imam Malik sai aka niƙo malamai fatawa, sai su turo a zo a yi wa malami fatawa. Idan ya bada fatawa da cewa Banul Abbas ba su cancanta khalifanci ba na dole, mutane a bar su su zaɓi wanda suka fi dacewa, wannan malamin sai a kashe shi. Har Imam Malik da kanshi bai tsira ba. An zo an masa fatawa, aka tambaye shi menene hukuncin bai'a alal mukrahi, bai'a ta dole a tilasta mutum ya yi bai'a. Sai ce ai la bai'ata alal mukrahi, babu bai'a a dole, a bar mutum ya zaɓi wanda yake so. Idan mutum Banu Ali yake so ya musu bai'a, idan Banu Abbas yake so ya musu bai'a, kowa yana da yanci. A lokacin abin da aka so malaman lokacin su bada fatawa da shi shine dole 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 kowa ya bi Banu Abbas ko ya ko ya so. Saboda haka Abu Ja'far al-Mansur ya turo aka kama Imam Malik, ko kuma a ce gwamnan sa na Madina, wanda shine gwamnan Madina a lokacin, tunda an san Imam Malik dan Madina ne, ya kama Imam Malik, sa aka masa bulala har aka an ce har an karya mashi kafada, aka masa bulala, aka ajiye shi na tsawon kwanuka a kurkuku. To saboda haka dai Abu Ja'far al-Mansur sai ya ga tsarin ba zai yi haka ba. Saboda haka sai ya tafi yayya da kanshi, ya zo har Madina, ya je kurkukun da Imam Malik yake, ya fito da shi, ya bashi haƙuri, ya bashi haƙuri, ya ce ba da izini na gwamna ya maka wannan gwamna na hakimi na Madina ya maka wannan wulakancin ba, a yi haƙuri, ai kaza kaza. Imam Malik ya ce to ni dai har yanzu dai ina kan bakana, la bai'ata ala mukrahi, babu dole a cikin bai'a, kowa zai zaɓi wanda yake so ne ya masa mubaya'a. To a haka dai da suka tafiyan ba za ta yi ba, sai suka yi niyan yaƙar su shi wanda yake ɓoye Muhammad Nafsu Zakiya da mahaifinsa Abdullahi Kamil da sauran dukkan wanda bai musu bai'a ba. Saboda haka sai suka fara da Madina, tunda Madina kamar shi ne base ɗin mutanen Banu Ali a lokacin. Saboda haka suka zo suka yaƙi Madina, suka karkashe wanda za su karkashe, abin da suka samu nasarar kama shi Muhammad Nafsu Zakiya ɗin, wanda a lokacin mutane har suna ma cewa shine Mahadi, saboda sunansa da manzo Allah sallallahu yake cewa Mahadi da zai zo bayana sunan mu ɗaya da shi, sunan baban mu ɗaya da shi, sannan kuma jinin Fadima ne. Saboda haka to mutane sai suka ga wannan sunan shi Muhammad, sunan mahaifinsa Abdullahi, kuma dan kuma jikan sai da Fadima. Saboda haka kawai sai suka riƙa cewa ai kai ne ma Mahadi. To Abu Ja'far al-Mansur mutanensa suka zo suka yaƙi wannan bai'ar, suka shahadantar da shi Nafsu Zakiya ɗin da dai duka wanda suke wannan, in banda wanda ya samu ya gudu. To nan ne gabar da Shehu Tijjani zai shigo. Wannan duka muqaddima ne. Nan ne gabar da Shehu Tijjani zai shigo radiyallahu anhu. Sai daga cikin wanda suka samu suka gudu suka bar yankin, wannan yankin baki ɗaya don su samu su rayu, domin an riga an sanar ko ina cewa duk inda wani ya ga jinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ƴaƴan gidan Fadima, to ko dai ya kashe shi ko kuma ya kawo abin nan, ko kuma ya ɗaure shi ya kawo shi a ɗau mataki. Wato abu dai ya zama kamar yadda Banu Umayya suka faru. To saboda haka sai ya zama suna ta guduwa, jikokin manzo Allah sallallahu wanda suka rage ba a riga an shadantar su, suna ta guduwa. To sai akwai ƴaƴan shi Muhammad Nafsu Zakiya, akwai Ahmad, akwai ɗan uwansa. To saboda haka su da suka gudu sai suka nufi Masar. Suka nufi Masar, nan ma suka ga Masar kamar ta ɗan yi kusa, suka shiga Tunis, suka shiga Libya, sai suka fada Maghrib, wato suka fada Algeria kenan a lokacin. Suka fada Algeria, suka caccanja yanayin jikinsu, an ce suka yi ta goga irin bakin abu wanda zai canja yanayin jikinsu, suka daina larabci kwata-kwata a junansu, musamman in ba su kaɗai ba ne. To wannan watsewar da suka yi, ma'ana wannan tafiyan da suka watse, wannan suka yi nan, wannan suka yi nan, sai ya zama wasu daga cikin familin Sayyidina Al-Husayn sai suka yankin abin da ya shafi Iraq, wanda kuma dama mun sani nan Iraq base ɗin Sayyidina Ali da mutanensa ne. To shi ya dalilin samar da Sayyidina Abdul Qadir Jilani, ya zama shi wurin aka haife shi. Shehu Tijjani radiyallahu anhu, shi kuma Ahmad shine wato kakan Shehu Tijjani radiyallahu anhu, su kuma sun yi yankin Maghrib, wanda a lokacin da Morocco Da Algeria da Tunis duka ƙasa ɗaya ce. Daga baya Turawa suka zo suka raba, kamar yadda mu za ka iya cewa Nijar da Najeriya da ƙasa ɗaya ne ko wani abu makamanci dai, duka dai mantuka ɗaya ce. To sai ya zama sun zo sai ya zama nan ne yankin su, sun wahala tsawon shekaru. To wannan shine dalilin samuwar Shehu Tijjani ko kakannin Shehu Tijjani radiyallahu anhu, ya zama sun dawo yankin Maghrib. So da haka yankin Maghrib sai ya zama wani yanki ne da sharifai jinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suka dawo suka ci gaba da rayuwarsu, har kuma aka samu tsawon lokaci har ta kai an samu wato da fitowan shi Ahmad dan Muhammad Nafsu Zakiya, ya fito hijira tana shekara 45. Ya fito wato ya gudo daga Madina, hijira tana shekara 45. Shehu Tijjani radiyallahu anhu an haife shi a Aina Madi, hijira tana shekara 1150. Kenan kaga tsakanin fitowar kakansa Ahmad dan Muhammad Nafsu Zakiya da haihuwar Shehu Tijjani shekara 1000 da shekara 5. Shekara 1000 da shekara 5. Wannan shekara 1000 shine lokacin da suka yi, wato tsawon wannan shekarun suka yi ta aure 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 a lokacin, har tsawon lokaci da har aka kai hijira tana shekara 1150 aka haifi Shehu Tijjani. Amma ainihin inda suka sauka ba Aina Madi ba ne. Aina Madi inda aka haifi Shehu Tijjani radiyallahu anhu wani gari ne wanda zaka iya cewa kaman irin ba gari ginanne haka ba, domin Larabawa a wannan lokacin zaka samu kaman irin yanayin Fulani ne yanzu. Akan yi irin adaji, zaka ga kamar ruga ruga ake kiransu ko irin ɗakunan Fulani. To akwai yankoki wanda har yanzu wanda yake zuwa irin wannan yankokin Algeria, Morocco, Tunisia da sauransu, zaka ga kuna tafiya a daji zaka ga wani ɗan gari duka bai wuce ka ƙirga gidajen ba. Ko da yake wannan ko a Nijar ma, mu da yake yan Nijar ne, in ka je kana yawo a cikin garuruwan Nijar zaka je ka samu a wata hanya ka samu wani ɗan gari gashi duka bai wuce yan gidaje ne. To ita ma Aina Madi a wannan lokacin a wannan yanayin take. To amma wato Aina Madin malamai suka kafa ta, sharifai jikokin manzala sallallahu alaihi wasallama, kuma malaman ilimi, sai zama ba su shagala da komai ba sai kiwo da karatu. Babbar sana'a su shine kiwo da karatu. To an haifi Shehu Jan zai kamar yadda na faɗa, hijira suna shekara 1150. Mahaifinsa shine Muhammad. Farkon wanda ya fara zuwa ya kafa garin Aina Madi kakan Shehu Tijjani na huɗu ko na biyar, Ahmad, shi ma sunan shi Ahmad, wato sunan Ahmad dan Muhammad Nafsu Zakiya aka sa masa, kakansa kenan. To shi ya fara tarewa a Aina Madi, wanda ana aka fi Shehu Tijjani radiyallahu anhu a Aina Madi a hannun mahaifinsa. Mahaifinsa yana daga cikin manyan malaman da ake kaddara su a wannan yankin a lokacin, mutane masu kima, masu daraja. Mahaifinsa ya yi aure daga wata kabila ana kiranta kabilan Tijana, Tijana ko Tujjan, wanda wannan ne yasa ake nasaba Shehu Tijjani da Attijani, Attijani. Shi yasa wasu daga cikin malaman wannan yankin a lokacin suke ba su so ake Shehu Tijjani Shehu Ahmad Tijjani, saboda Tijanan wato nisba ce zuwa ga ɓangaren mahaifiyansa. Sun fi so a ce mishi kawai Ahmad Alhassani ko wani abu makamanci. To haka dai a Shehu Tijjani radiyallahu anhu mahaifinsa bayan ya haife shi, bayan Shehu Tijjani ya fara tasawa, mahaifinsa ya sanya shi a hannun babban malamin Qur'ani na wannan yankin a lokacin, shine Sheikh Alhamuwi. Shehu Tijjani ya karatu a hannunsa, yana shekara 7 daidai ya samu haddan Alqur'ani da riwayan Warshu, qira'an Nafi'u, karatu mujawwad, murattal, munazzam, muhassan. To da Shehu Tijjani ya haddace Qur'ani na shekara 7, daga nan sai mahaifinsa sai ya haɗa shi da wasu malamai dai a wannan garin, tare da malamin sana Alqur'ani da wasu malamai, ya ci gaba da karatun ilimi a hannunsu. Shehu Tijjani da ya ci gaba da karatun ilimi a hannunsu. Shehu Tijjani ya kai shekara 16, dukkan malaman yankin ya gama karatu a wurinsu. Sai mahaifinsa ya ce, to yanzu an kai lokacin da ya kamata in maka aure. Ka kai shekara 16, saboda ka kai lokacin da ya kamata in maka aure. Saboda haka sai mahaifinsa ya nema masa wata mace wadda ita ma 'yan nasaba ce sharifiya, ita ma jinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya aura wa Shehu Tijani. An ɗaura aure a shekaran da ya aura wa Shehu Tijani wannan mata ɗin, sai aka yi wata annoba mai ƙarfi wadda ta zama dalilin rasuwar mahaifin Shehu Tijani da mahaifiyar Shehu Tijani a rana ɗaya, wanda wannan annoba kuma ita ta yi dalilin rasuwar malamin Shehu Tijani na Qur'ani. To amma da mahaifinsa da mahaifinsa su rasu a rana ɗaya, kuma shi yasa ma aka musu kabari a wuri ɗaya. Duk wanda ya je Algeria Duk wanda ya je Aina Madi zai ga kabarinsu, inda makabartan da suke. A masu ziyara sukan je su ziyarci wurin, su ziyarci Aina Madi, duk da yanzu da Morocco da Aina Madi ba ƙasa ɗaya bane. Kuma muna fatan ma dai Allah ya kawo musu jituwa. Ƙasashen ba su jituwa da juna, ga shi da asali ƙasa ɗaya ne, irin abin da ya so ya faru tsakanin Najeriya da Nijar kwanan nan, ko farkon hawan wannan gwamnati na a sa saɓani tsakanin Najeriya da Nijar, wanda kuma dai da addu'a da kuma ikon Allah dai hakan bata faru ba, inda har ta kai yanzu gashi ita gwamnatin Najeriya ma tana son ta kulla wata alakan tsaro ko wani abu makamanci da gwamnatin Nijar. To irin wannan ya faru dai yanzu haka a cikin wannan yanayin ake. To da suka rasu, Shehu Tijjani radiyallahu anhu sai ya zama rayuwa ta wani irin canja masa cikin lokaci. Kuma gashi matashi mai ƙananan shekaru, gashi mai son karatu da ibada, gashi an masa aure, sabon aure, matar ko ciki bata samu ba. Saboda kawai sai ya yanke shawara, ya istikhara, kawai sai ya kira matan nan, sai ya zaunar da ita, ya ce, "Na istikhara, ni gaskiya na zaɓi in fita duniya, domin dama asalin mu ba mutane nan yankin bane, kamar yadda kika sani, asalin iyayenmu sharifai ne, jinin Sayyida Fatima alayhi salam, dalili ya kawo mu nan yankin. Saboda haka kawai tunani na yana ta bani kawai in fita neman abubuwa guda biyu: neman ilimin addini na zahiri wanda ake aiki da shi, ibada, da kuma neman ilimi na batini wanda zai sada ni da Allah tabaraka wa ta'ala." Tace, "To ya za a yi?" Yace, "Zan sauke miki ne." Aka ce ya ɗau kuɗi masu yawa, domin Shehu Tijjani ya gaji kuɗi wajen mahaifinsa, kamar yadda na faɗa, mahaifinsa makiyayi ne, ya bar masa raƙuma da dama. To Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya bata kuɗi masu yawa, ya sauwaƙe mata. Daga nan yana ɗan shekara 16 nan kawai sai ya fara tambayan a wannan yankin gaba ɗaya na yankin Algeria a lokacin, ina ne ake da wasu makarantun malamai, makarantun zaure na manyan malamai da ake karatu, kuma suwaye ake tunanin ana musu kyakkyawan zaton waliyai ne, ana zuwa a zauna ƙarƙashin su, a karɓi wurudodi, a yi wurdi, a sadu da Allah. To daga nan sai ya fara yawo. Sun balta qad himmatuhul aliyya ila ittiba'i sadati sufiyya. Yana ɗan shekara 16 ya fara yawo wajen neman ilimi. Duk zauren da ya je ya zauna da malami wata ɗaya, wata biyu, ya kwashe karatun malami. Yana ɗan shekara 16, 17, 18, 19, 20, 21. A wannan shekara 5 ɗin sai da ta kai duk wani abin da sunan shi karatu wanda za a buɗe littafi a karanta ko a rubuta shi, ya gama da shi. Tun daga ilimin tafsiri, ilimin hadisi, ilimin fiqhu, ilimin usul, usul hadisi da usul fiqh, da duk wani abu da sunan shi karatu da qira'at, Shehu Tijjani ya gama da wannan. Saboda haka sai ya zama yanzu abin da ya rage ma Shehu Tijjani radiyallahu anhu shine ya ci gaba da bin waɗannan sauran malaman tasawuf, ko ila ittiba'i sadati sufiyya. Saboda haka sai ya ci gaba da yawo a wannan yankin Tunusiya, Tunus kenan da ake cewa, ko Tunus, da wannan dai yankin Tilmisana, Abu Samgun, Shallala, wanda wasu wuraren in ya je yakan zauna ya dan wasu ɗan shekaru, wasu wuraren kuma baya daɗewa. A haka a wannan ya sauka can gobe, ya shekaru can gobe can ya sauka can gobe, har sai da ya kai, radiyallahu anhu, ya kai ɗan shekara 30 da kamar shida. Saboda haka kawai sai yanzu himmarsa kuma sai ya ji kawai yanzu ya kamata ya je ya aikin hajji, kuma ya ziyarci kakansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka sai ya tambaya, in ana so a je Maka daga nan, ta ina ake bi? Sai aka ce masa ana bi ta Tunus a shiga Masar, daga nan kuma in an shiga Masar, daga nan kuma sai a ɗau hanyar Makka. Shikenan kawai sai ya shirya kayansa, sai ya niyan tafiya aikin haji. Ya taho, a hanyar shi na tafiya aikin haji ma yana yi duk garin da ya iso to zai zauna a wannan garin ya ɗau tsawon lokaci, inda wani malami da ya kamata a sadu da shi zai sadu da shi, su tattauna, su amfana da juna, ya gaba har ya zo Masar. Da ya shigo Masar sai ya tambaya, wane ne babban malami wanda ake tunanin al'umma tana amfana da shi ta hanyar saduwa da Allah? Sai aka ce mishi akwai Shehu Muhammadu Kurdi, wanda shi ma asalinsa ba mutumin Masar bane, zuwa yayi, wato ba Kurde ne. Shehu Muhammadu Kurdi shine babban shehun ɗariƙan Kalwatiya. Aka ce yanzu dai a Masar gaba ɗaya ba shehi kamar sa. Shehu Jani ya je ya haɗu da shi. An ce Shehu Jani yana isa zawiyansa, majalisinsa, yana zaune, da Shehu Jani ya zo gaishe shi, sai ya gaya ma Shehu Tijjani salsalarsa. Sai ya ce, "Ni suna na wane, shehi na wane, shehi na wane." Shi kuma shehinsa Shine al-Imamu Shazali. Saboda haka na hango zaka wato zaka kere shehin shehina a matsayi a wilaya. La budda an tudrika maqama Shazali, ba makawa sai ka kai maqamin Imamu Shazali ka wuce shi. Shehu Jani ya ce ai ni gaba da nan ma nake so. Ya Shehu Jani, me kake so? Ya ce al-qurbaniyar uzma. Sai ya ce to in Allah ya ji tunda ka sadu ni za ka haɗu da al-qurbaniyar uzma, ka zauna tare da ni. Shehu Jani ce eh, zan ɗan zauna tare da kai na ɗan lokaci, amma fa ka sani zan wuce aikin haji. To ya zauna ya laƙada wa Shehu Jani ɗariƙan Kalwatiya, ya ci gaba da yi. A lokacin Shehu Jani ya ɗan karɓi duk inda ya samu wani shehi, in shehi na riƙe da wata ɗariƙa zai karɓa ya riƙa ja. In ya tashi tafiya zai ce wa shehun ga ɗariƙar ka, Allah ya saka da alheri, sai ya ƙara gaba. To ya zauna tsawon lokaci a wajen Shehu Mahmudul Kurdi. Daga nan ya tashi zai tafi aikin haji. Shehu Mahmudul Kurdi ya ce kaman alƙawari in ka tashi dawowa zaka biyo ta wurina, domin akwai alƙawarin da ya kamata in sallama maka, ma'ana kamar in maka handling. Akwai sirri na Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayinka na wanda zai khalifance shi, wanda ya kamata da ni da kai in baka a matsayin amana. Shehu Jani ya ce na maka alƙawari in na dawo, in dai Allah ya raya na dawo daga aikin hajji na ziyarci Annabi sallallahu alaihi wasallam, zan dawo ta wurinka. Sai ce to na maka izini ka wuce. Shehu Jani ya wuce har dai ta kai ya zo Makka radiyallahu anhu. Da ya zo Makka, abu na farko da ya fara yi, wane ne babban shehi a Makka na sufanci wanda ake zaunawa a tare da shi a sadu da Allah? Aka ce akwai Sheikh Muhammad ibn Abdullahi al-Hindi, ba kamar sa. Sai ce to a sada ni da shi. Da aka yi shi zawuyansa, sai aka Shehu Jani aka sauke shi, aka yi komai, sai aka ce masa amma ya shiga kalwa, baya iya saduwa da kowa, amma yana da ɗan aikensa tafin sansa wanda yake zuwa ya magana da shi in baƙo ya zo, kuma ko mai tarbiyya ko mai karɓan ɗariƙa ko mai wata fatawa, shi zai gaya ya gaya. Yana cikin wani aiki da baya iya saduwa da 'yan adam. Irin sufaye na da duka suna da irin wannan, sanannen abu ne ga wanda ya san irin wannan tafarki. Shehu Jani ya ce to sai rubuta takarda aka kai masa. A wani kaulin an ce kafin Shehu Jani ya zo, bayan ya sauka Makka, ya ga shi Shehu Abdullahi Hindi ya gaya ma shi wannan almajirinsa cewa za mu yi wani babban bako wanda shi zai gaje sirri na baki ɗaya, ya sauka a garin Makka. Saboda haka zai zo zawiyan nan, in ya zo ka sanar da ni, za mu murasala tsakanina da shi. To dai Shehu Jani ya zo rubuta takarda a kai masa, ya rubuta takarda a kai wa Shehu Jani. A haka suka riƙa murasalan takarda. Shehu Jani ya rubutu a kai masa, ya rubuto amsa da abin da ya ƙunshi wannan tambayar a kawo ma Shehu Jani radiyallahu anhu. Har ta kai ya gaya ma Shehu Jani cewa to dama zuwanka ya rage min yanzu kawai, na samu komai muradi na a wurin Allah, zuwanka ya rage min, kai zaka gaji matsayina, amma ina roƙon alfarma a gare ka. Na farko, zan rasu ran 20 ga watan Dhulhijja, wato bayan gama aikin haji kenan kamar da sati ɗaya zan rasu, zan yi wafati. Ya rubuto Shehu Jani ya ce in na rasu ina roƙon duk inda kake ka dawo ka min sallah. Na ɗaya kenan. Ya ce na biyu kuma ga ‘'ya'yana nan wane da wane, ka ba su wani abu na azkarai da ka samu wanda zai sada su da Allah, amma kai ne zaka gaje matsayina. Wanda har wannan almajirin nasa da yake tsakanin su ya tambayi shehin, ya ce yanzu shehi shekara 13, 17 ina maka hidima tsawon lokaci da niyan in zama khalifanka, sai wani mutum kawai da ya zo daga ƙasashen yamma mai rawani irin na ƙasashen yamma kawai shikenan sai kace shine khalifanka. Sai ya ce kwantar da hankalinka, lamarin ba nawa ba ne, lamari ne na Allah, tsarin Allah ne, da nawa ne lamarin kai ma ba zan baka ba, ɗana zan ba, tunda har Annabi Ibrahim ma da kanshi ya roƙa wa ‘'ya'yansa su gaji matsayinsa, to kuma ina gani. Ya ce lamarin Allah ne, Allah ya riga ya tsara shi zai gaje sirri na da ma abin da ya fi nawan, saboda ka yi haƙuri. To haka dai Shehu Jani radiyallahu anhu aka yi aikin hajji. Bayan aikin hajji ya je Madina. Bayan aikin hajji da kwana 20 daidai ga watan Dhulhijja Allah ya yi ma Sheikh Abdullahi Hindi rasuwa. To Jami'ar ya zo ya cika wannan wasiya, ya mai sallah, ya yi mazawiyan ta'aziyya, ya bar musu wasici, aka kirawo 'ya'yansa, ya zauna da su keɓantaccen zama, ya sallama musu dukkan abubuwan da ya kamata ya ba su wanda shehin ya nema ya ba su. Sai ya wuce Madina. Da ya wuce Madina Yana isa Madina bayan ya ziyarci shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ya tambaya, wane ne jagoran bayin Allah ar-rabbaniyun a nan garin da ake mai kyakkyawan zaton ba kamar shi? Sai aka ce akwai Sheikh Abdul Karim Sammani. Sai ce to a sada ni da shi. Aka kai shi zawiyar Sheikh Abdul Karim Sammani. Shehu Jani ya haɗu da shi, shi ma dai suka tattauna sosai. Ya gaya ma Shehu Jani, ya ce ina roƙon ka zauna a wuri na kai azkaru tarbiyyati, zan baka ɗariƙa, zan baka ɗariƙu ko nawa kake so, zan baka ka riƙa ja, zan kuma ɗauke maka nauyin jalalar sirrin da yake cikin ɗariƙun, amma dai ina so ka zauna tare da ni. Shehu Jani ya ce to ni dai zan karɓi abubuwa daga wurinka, zan kuma fara in ci gaba da yi zuwa lokacin da Allah ya zan zauna, amma magana azkarar tarbiyyati ba zan yi ba a hannunka. Ina so ya zama wanda zai sada ni da Allah shine Annabi Muhammad. To ya zauna tsawon ba ma daɗewa, kawai sai an gama aikin haji, masu ziyara duk sun zo Madina, mutanen Masar da mutanen Tunis da mutanen nan yankin har Algeria sun fara koma. Shehu Jani kawai sai kuma shauƙin komawa gida ya kama shi. Sai zai samu Shehu Abdulkarim Sammani, sai ya ce ni zan tafi. Zaka tafi ina? Ya ce zan koma gida. Ba mun yi da kaza ka zauna? Sai ya ce a yanzu kuma ai duk abin da ka bani gashi na da maka da. Shehu Jani ya tattaro duka asararan, ya ce gashi da ɗariƙunka da asararanka duka gasu, na gode, Allah ya sa damu da alkhairi, zan koma gida. Yayi Shehu Jani ya ce wallahi zan zauna ba, ai wasu na baro na zo inda kake. To shikenan Shehu Jani radiyallahu anhu suka yi bankwana. Shehu Abdul Karim Sammani ya bi tawaga, da ya bi tawaga suka sake dawowa. To ya riga ya yi ma Sheikh Mahmud Kurdi alƙawarin zai dawo ta Masar. Sai ya dawo. Da ya dawo ya zauna a Masar. Da ya zauna a Masar ma ya ɗau tsawon lokaci bayan dawowa, har ya buɗe makaranta kuma radiyallahu anhu, yana ta karantar da mutane musamman tafsiri da hadisi, musamman tafsiri da karatun hadisi. To ana nan da ya ɗau tsawon lokaci, daga nan ya tashi ya dawo, ya bar Masar, ya yi sallama da shi Sheikh Mahmud Kurdi, ya dawo Tunus, inda ya zauna na ma ya kafa makarantar hadisi, musamman kafa makarantar karatun hadisi da tafsiri. Ya karantar da hadisi, tafsiri da littafin Hikam na Ibn Ata'illah al-Iskandari, na Ibn Ata'illah al-Iskandari, sannan littafi da aka sani. To ana nan sai ya zama Shehu Tijjani radiyallahu anhu yana da garuruwa da ya kakkafa, duk inda ya zauna ya kafa zawiya. To yakan je ya wasu 'yan watanni ko wasu 'yan shekaru haka, kaman Abu Samgun, kaman Shallala. To sai ya ji labarin wani babban shehi a Fas. Fas dai wannan da aka sani ta cikin Morocco yanzu, inda Shehu Tijjani na yawa Fati. Shehu Tijjani yakan taso ya zo ya zauna tsawon lokaci a Fas. Domin Fas an ce gari ne wanda a yankin wannan yankin na Magarib duka, in ka haɗa Morocco da Algeria da Tunis yanzu, ba garin da ya tara waliyai bayin Allah sufaye tun a wancan zamanin kenan, da kuma malaman ilimi wanda za ka iya cewa suna ɗauke da dukkan abin da ya shafi ilimi kamar Fas, garin Fas. To shi zan yakan zo garin Fas ya zauna ya tsawon lokaci, har da murasalan shi sananniya tana nan cikin tarihinsa tsakaninsa da malaman Jami'atu Qarawiyyin. Jami'atu Qarawiyyin da aka sani, wadda ita ce farkon jami'a a duniya da aka kafa, yau tana shekara dubu da wani abu, dubu da kaman 200 zuwa 300. To shi Jani radiyallahu anhu zai zo Fas ya ɗauka lokaci, ya koma inda yake yankin Shallala da Abu Samgun, inda a nan ne radiyallahu anhu yana ɗan shekara 46. Kaga bayan aikin hajjinsa da shekara 10 kenan. Na ce ya tafi aikin hajji yana ɗan shekara nawa? 36. Yana ɗan shekara 46 ya sadu da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a wurin da ake kiran shi Qasrul Is'at, a nan yankin Abu Samgun. Mushafahatan ya haɗu da manzala sallallahu alaihi wasallama. Manzala sallallahu alaihi wasallama kuma ya bashi duk abubuwan da zai bashi, yace ka bar dukkan wasu abubuwa da kake riƙe da su na ɗariƙu. An ce Shehu Jani ya ja, wato ya karanta ɗariƙu daban-daban, banda wanda ya riƙa yi yana bari, da wanda ya riƙa haɗa su yana yin tare, yana yin wasu ɗariƙun tare. An ce aƙalla ya yi ɗariƙa kamar guda 50 zuwa 60 zuwa 70, ɗariƙu daban-daban. Ya karɓi wannan, in ya ja ta zuwa tsawon lokaci ya batta, ya karɓi wancan, wannan kuma abin nan. Amma dai ya haɗa ɗariƙu lokaci ɗaya kamar 13, 13. To daga nan dai har zuwa ya kai shekara 46, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to zan baka kai ma naka auradan da sunan ɗariƙarka, ka bar duka ɗariƙu da suke hannunka, wanda ka zama muƙaddami a cikin su, wanda kake ja, Duka ka bar su, yanzu ga ɗariƙa kamar Allah sallallahu ya bashi askarai, ya bashi istighfari da salati, yace kuma ka ci gaba da yi, kuma ka ci gaba da ba duk wanda yake so. A lokacin babu haila tare. To Shehu Tijjani radiyallahu anhu sai ya zama rayuwarsa sai ta canja. So da haka daga nan duka makarantunsa sai ya zama yanzu tunda ya zama shaikhin ɗariƙa misali, sai yanayinsa ya canza, sai ya zama yana nisantar mutane, mutane kuma suna ƙara. Duk inda aka ce wannan zawiyarsa ce a kowane gari inda na ce yakan je ɗin nan, mutane suna zuwa su yi cincirundo, shi kuma yana nesa da su, yakan shiga halwa ya ɗau tsawon lokaci. To haka dai har ya sadu da ya ƙara saduwa da manzala sallallahu alaihi wasallam. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce, mutane kana gudun su. Sai ce, Rasulullahi, ba na so in saba da mutane ranar tashin alkiyama, kuma in ga na san su a duniya mun zauna tare, kuma ya zama in gaban musu wani amfani da ya kamata ba. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce, a ai ba wanda zai zama tare da kai baka amfane shi ba, na maka zamana, ka roki da abin da kake so in maka. Sai ce, to ina roƙon ya Rasulullahi kalamin ce min duk mutumin da ya karɓi wannan aurat nawa, wannan zikiri da ka bani, Allah ya sa ya shiga aljanna ba hisabi ba uquba. Allah sai ce, na lamunce. Ya Rasulullahi, ina son kaza. Yace, na lamunce. Ina son kaza, na lamunce. Shi ka san wai a ga annabi ko a mafarki ko a ru'uya ko matsayi ne, matsayi ne. Wani zai ji abun ya girma, musamman yanzu da yake muna duniyar wahabiyanci da duniyar rashin sanin Allah, ko wani zai mamaki ya za a ce ana ganin annabi, a zo a yi taraddi, a yi taraddi. Ba wani abu mamaki ne a wajen bayan Allah, ko misali ba wani abu mamaki ne a wajen bayan Allah, kuma shari'a ta yadda za a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za a iya gani ga wanda matsayin shi ya kai, wanda matsayin shi bai kai ba. Ko kamar yanzu a masallacin nan misali, mai idon da yake da Android, abin da zai gani makaho ko yana da Android ba zai gani ba. Haka ne ko ba haka bane? Wanda yake da Android, waya Android da data da komai ta cika sharuɗa, kuma ido ƙuru-ƙuru ba makaho bane, abin da zai gani wanda ake yi mubasharatan yanzu a wasu ƙasashe, idan makaho bai san akwai waya Android ba, bai san akwai internet ba, yanzu nan idan mai ido ya ce mishi, ai yanzu nan gashi ina kallo abu kaza yana faruwa a Madina yanzu nan, makahon nan zai karyata. Saboda me? Saboda matsayinsa bai kai ba, bai cika sharuɗan ba. Saboda haka idan wani ustazu ya ce shi bai da ana ganin annabi, sai ka ce wallahi wallahi baka da laifi, matsayinka ne bai kai ba. Ko ba laifinsa bane ba, ba laifinsa bane. Zalika mablughuhu min al-ilm. Saboda haka duk wanda zai magana ga abin da ya sani, karka zarge shi, zalika mablaghuhum min al-ilm. To haka dai Shehu Dan radiyallahu anhu a daga baya dai, bayan ya kai kamar shekara 63, 63 adadin shekarun da manzala sasan yake ne bar duniya. Saboda haka sai ya niyyar ƙaura na gaba ɗaya ya koma Fas da zama. Ko da yake asali an ce ba irin wannan zuwan yayi, sai kuma dalili ya sa kawai sai kuma zama ya kama shi yana shekara 63. A kaga shekara sha nawa ya rage a cika 80? 17 ko? Saboda haka sai ya dawo Fas. Da ya zo Fas a lokacin wanda yake kaman sarki a Maroko shine Sarki Sulaiman, shi ma sharifi ne, jikan manzala sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka da Shehu Tijjani ya zo, sai ya roƙi shi Sarki Sulaiman cewa ya ɗan bashi wurin da zai zauna, ya kafa makaranta, ya ci gaba da karantar da mutane. Saboda haka to shi kuma Sarki Sulaiman a lokacin yana da wani wuri da ya siya kaman waƙafi, da ya siya da kuɗinsa ba da kuɗin gwamnati ba. Kasan tun a wancan lokacin bayan Allah suna tsoron a ce abu da kuɗin gwamnati, balle kuma yanzu. Saboda haka sai ya ce wa Shehu Jana, akwai gidana da na siya na bar shi waƙafin sharifai. Saboda haka to zan baka ka zauna, kuma zan ma mallaka maka shi. Gidan ana kiran shi Darul Maraya. Daru maza? Maraya. Duk wanda ya je Morocco ya san Darul Maraya. Mun ziyarci gidan ba adadi. Yana nan har yanzu yadda yake a zamanin Shehu Jani, in banda yan gyare-gyare da aka yi shekara 4 da ya wuce, 2018 da farko-farkon 2019. Duk wanda ya je Morocco a wannan lokacin zai samu ana wasu yan kamar renovation haka a gidan. Amma yadda gidan yake zamanin Shehu Jani, da ɗakinsa na kwana da ɗakinsa na halwa da komai yana nan. Yana nan yadda yake. Ko gobe ka je haka zaka gani. Ba a rushe ba, gidan bai rushe ba, ginin bai taɓu ba, sai dai kawai inda ya dan bambare suka yi yan gyare-gyare. Gidan yana nan har yanzu. Ba kowa ciki, kawai an bar shi a matsayin gidan tarihi. To dai ba Shehu Jani, Shehu Jani sai ya ce a'a, shi in dai gida na gwamnati ne ba zai karɓa ba. Sarki ya ce mishi, ai ba gidan gwamnati bane, da kuɗi na na saya. Saboda haka dai ba Shehu Tijjani, Shehu Tijjani ya zauna nan a Darul Maraya har ta kai Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya nemi kuma inda zai saya shi kuma da kuɗinsa ya kafa zawiya. Shine wannan zawiyar tasa da take cikin kasuwan Fas.
Wato inda raudansa take a yanzu kenan, kowa duk wanda ya san Morocco tana cikin wato kasuwan Fas ne. Ga Masjidu Qarawiyin na Juma'a, in ka yi kwana sai zawiyan Shehu Tijani radiyallahu anhu. Shehu Tijani sai aka ce masa akwai wani wuri da yake neman inda zai kafa zawiya kenan, inda zai zawiyansa da makaranta, tunda nan gida ne aka bashi. Sai aka ce masa akwai wani wuri na wasu magada da suka sayar, amma wurin ya kasa zaunuwa, ana tunanin kamar iskokai da aljanu sun mallake wurin. Shehu Tijani ce ba komai, za mu haɗa su da Allah su tashi, in ma aljanun gaske ne za mu haɗa su da Allah su tashi, a dai saida mana. Aka saida Shehu Tijani, yasa aka share, aka kwashe duka shara da datti da yake wurin, saboda mutane sun irin watsi da wurin, kowa ya kasa mallakan wurin. Shehu Tijani yasa aka share, aka fara aiki da kaɗan kaɗan. Mutane a lokacin shi Sarki Sulaiman sai ya ce wa Shehu Tijani, to wannan wurin da ka siya ni zan gina maka. Shehu Tijani ya ce a'a, ka bani wancan nagode, wannan a bari mu gina da ni da almajirai na 'yan zawiya, da naira da naira 2 da naira 3 har za mu gina. Yayyayye, Shehu Tijani ya ce wallahi ba zai karɓa ba. An ce ya taɓa kullo kuɗi ba su yawan gaske. Shehu Tijani, to ko ba za ka karɓa ba, wannan ina roƙon ka sa a cikin ginin wajen. Shehu Tijani ya karɓa, da ya karɓa washe gari kawai sai ya ce a nemo miskinai a Fas, duka wanda aka san mabukata ne su zo. Ya riƙa rabar da kuɗin har sai da ya ƙare duka gaba ɗaya. Ya gaya almajiransa ya ce wannan zawiyar tawa fa ba na so in sa naira wani mutum wanda ba almajiri na ba a cikinta. To a haka ana cikin ginin, an ce wata mata ita ma mai kuɗi a lokacin ta zo ta sa ta ba da kuɗi domin a sa cikin hidimar. Tana juyawa Shehu Tijani ya ce a duba mabukata a basu. Wani ya taɓa zuwa ya nemi alfarma, ya ce shi kuma yana so a bashi alfarmar ya gina gidan, ya gina hammam, ya mene wannan bayika. Ya matsa, Shehu Tijani ya ce to ka je ka gina. Ya gina, ran da aka kammala ginin ranar hammam din suka rushe, ranar bayikan suka rushe. Shehu Tijani ya ce ba ga irin ta ba, na ce a bari mu gina ni da almajina da abin da muke samu na halal ɗinmu. Don Shehu Tijani a lokacin makiyayi ne, yana kiwon raƙuma da sauransu, yana ɗan kasuwancinsa haka dai. To har dai aka gama yani gina zawiyansa. To wancan aure da ya rabu da matar, daga baya bayan ya kammala, bayan ya ɗan yi waɗannan tafiyoyin, ya yi aikin hajji ya dawo, ya siya kuyangu guda biyu. Kuyanga, an san kuyanga, bayi. Ya siya wasu bayi guda biyu sai ya ‘yantar da su, wato Baraka da Mabruka, ko Mabruka da Mubaraka, ko Baraka da Mabruka, ko Baraka da haka dai sunansu yake, Baraka da Mabruka ko Baraka da Mubaraka. Sai ya ‘yantar da su. Da ya ‘yantar da su, a matsayin ya ‘yantar da su sun zama matansa, su suka haifa masa ‘ya'yansa guda biyu, Sheikh Muhammadu Kabir da ɗan uwansa Sheikh Muhammadu Habib. Muhammadu Kabir ya girmi Sheikh Muhammadu Habib da shekara 5. To su ne ‘ya'yan Shehu Tijani. Shehu Tijani ya haifi ‘ya'ya ba su ba, to amma dai su ne suka rayu. To ya zauna da su a Fas, daidai kusa da ƙarshen rayuwar Shehu Tijani radiyallahu anhu, lokacin zawiya ta kafu, ga gidansa Darul Maraya, zai fito daga Darul Maraya ya zo zawiya tun asuba, a yi sallan asubahi, a kafa karatu. Masu karɓan ɗariƙa suna karɓa, masu karɓan aurare suna karɓa, masu karatu in lokacin karatu ya suna yi, sai har sai gari ya waye. In gari ya waye da hantsi zai koma gida ya ɗan huta, kafin azahar zai dawo a zo a yi sallan azuhur ya ci gaba da karantarwa, a yi sallan la'asar ya ci gaba da karantarwa, a yi magriba, a yi wazifa, sannan ya koma gida Darul Maraya. Allah ya kai mu Morocco. Wato wajen ba nesa bane tsakani, to amma da yake lunguna ne, sako sako sako, kuma dai duk wanda ya san yankin ya san yadda yake, wani wajen dutse, wani wajen lungu, hawa da sauka, hawa da sauka haka. To haka Shehu Tijani ya ta kai kawo tsakanin Darul Maraya da zawiyansa wannan da ake kiranta Ummu Zawaya, Zawiyatu Al-Kubra, haka har kusa da ƙarshen rayuwansa. Ƙarshen rayuwansa, daidai rayuwarsa ta kusa, ya kusa wafati, kusa da shekara 80 kenan, kuka ce ya kai shekara 80 kamar ba ɗaya, sai ya kirawo babban almajirinsa, ɗaya daga cikin manyan almajirinsa, Sheikh Aliyu Tamasini. Sai ya ce da shi, ina so ka tattara iyalina in na rasu, ka tattara iyalina, ‘'ya'yana Muhammadu Kabir da Muhammadu Habib, ka koma da su Aina Madi, domin ba za su iya rayuwa a nan ba, a nan yankin Morocco, wato da yankin Algeria, garin su Shehu Tijjani inda aka haife shi, Aina Madi, da yankin Morocco, bambancin su kamar birni da ƙauye ne. Misali kamar Morocco yanzu wadda Fas take cikinta, kamar ita maraya ce, birni ce, kamar ka ce bariki ce, Kaduna ce. Wana tambaya Wani yana tambaya ran nan, ya ce wai in ɗan Kano ne ana cewa Alkanawi, ɗan Katsina a ce Alkashinawi, ɗan Zaria a ce Azzazzaki, to shi kuma ɗan Kaduna fa? Sai wani ya shiru, sai wani ya ce ɗan bariki. To na faɗa da dama dan a yi dariya ne, amma ba na ce ‘yan bariki ba ne. To Morocco kamar ita ce bariki, shi kuma can shine wato shine kamar inda wanda ya saba da Sahara, dan can ya fi zama Sahara, kamar dai Najeriya da Niger. Kaga Niger ai Sahara ce, Najeriya kuma kaga ba Sahara bane, haka ne? To haka suke. Sai ya ce ‘'ya'yana ba za su iya rayuwa a nan ba, ban son ‘'ya'yana su zama sun saba da bariki sosai, ka maida su Aina Madi. Shikenan ya bar masa wasiya. Ana nan Shehu Jami'u Zai ya kai shekara 80 ya fara rashin lafiya. Rashin lafiyarsa da tafi damunsa ita ce basur. Basir dai wannan wanda aka sani, basir irin ya zama mai tsiro wani lokaci, ya zama haka dai, har sai ta kashe Jami'u Zai in zai zauna ba da karatu a nan zawiya Ummu Zawaya, an masa wani abu haka, ganyayyaki ne aka yi musu kaman gammo, an san gammo da ake nadawa, amma magani ne. Sai a sa roba daga ƙasa, sai a sa gamman, Shehu Jami sai ya zauna akai kaman kujera, saboda bai iya zama a ƙasa saboda yanayin. Kasan kowane bawan Allah yana da abin da Allah ya jarabe shi da shi, kowane waliyi. To haka dai sai ya zama ciwon Shehu Jami mafi girma shine ciwon basur, radiyallahu anhu. To ta kai dai Shehu Jami ya rayu shekara 80 daidai, yayi wafati ranar Alhamis bayan yayi sallan asubahi, yayi lazumi, ya sa an kawo mishi ruwa ya sha. Da yana yawan shan ataya, to amma daga baya wata rana wasu almajiransa sun yi tafiya, suka ce mishi wannan atayan da kake sha, ashe sugan da ake yi da shi wato ƙashin mushe ne da ƙashin jaki ake haɗawa a niƙe sai a yi suga da su. Shehu Jani ce haka ne? Suka ce haka ne. To ka san duk abin da baka sani ba aka zo maka da ilimi a lokacin. Shehu Jani sai ya ce to na daina shan suga daga yau. Daga nan ranar ya daina shan ataya. To daga baya labari ya zo masa, aka ce wallahi wannan labarin da aka gaya maka na cewa ashe suga rake ne kadai. To kuma duk wanda ya san Morocco ya san yankin, musamman yankin su Fas, akwai rake amma ba irin wannan namu ba. Raken su wani dan sirara haka, irin wanda mu ma muna da irin shida a nan, ko ban ganin shi yanzu haka. Shine irin raken su a can. Shehu Jani ya ce to ai na bar shan suga dan Allah, saboda haka ba zan koma shan suga ba. Da tun ana mai ataya din ba suga, har ya zo ma ya ce kai atayan ma meye abin sha ataya na, saboda ka san zafi da irin wannan abubuwan kuma ga mai basu. To sai ya zama dai kawai Shehu Jani ruwa, in ya ci abinci ruwa ne kawai abin shansa. To yayi sallan asubahi, ya sha ruwa, ya kwanta kwanciyar da ita ce yayi wafati cikin ta, radiyallahu anhu, bai tashi ba. Allah ya ƙara masa yadda, ya yadda da mu albarkacinsa. To daga baya dai tarihinsa yana da tsawo ƙwarai. Daga baya shi Sheikh Aliyu Tamasini ya so komawa da su yayin Shehu Jani, Sheikh Muhammad Kabir Muhammad Labib, zuwa ainihin suka ki. Da suka ƙi, sai ya tattara almajiran da yake Shehu Jani ya ce musu ka tattara zawiya na gaba ɗaya da ƴaƴana da Madina ku koma can. To sai ya tattara almajiran shi Sheikh Aliyu Tamasini, sai su ƴaƴan Shehu Jani suka ce ba su koma ba. To daga baya dai sai har shi Sarki Maula Sulaiman ya tashi daga Fas ya koma Marakush da zama, sai ya zama ɗansa shi yake lura da Fas. To bayan wafatin Shehu Jani ba daɗewa, bayan shi Sheikh Ali Tamasini sun koma Aina Madi kenan, wata rana ɗan Shehu Tijani ya yi hawa yana zagayawa cikin Fas, ya hawo akwai taguwa, taguwa ake ce mata ne, macen doki ya ake ce mata? Godiya, godiya. Akwai godiyar da Maula Sulaiman ya bawa Shehu Tijjani yana hawanta, da ya rasu ‘'ya'yan Shehu Tijjani suka gaje ta. To ɗaya daga cikin ‘'ya'yan Shehu Tijjani ya hawo ta yana tafiya. To ka san hasken abubuwan bayin Allah wanda suka bari na athar ɗinsu, sai ɗan sarki sai ya ga godiyar da ɗan Shehu Tijjani yake kai kamar ta fi tashi, kuma ya san babansa ne ya ba Shehu Tijjani. Babansa kuma yana Marakush a lokacin, ya koma Marakush, kamar yadda misali ka ce misali kamar yadda aka taso daga Lagos aka dawo Abuja misali, irin wannan. Sai da ɗan Shehu Tijjani ya koma gida, sai ya tura a ga ɗan Shehu Tijjani cewa da Allah yana so a kawo masa aron wannan godiyar. Ana ga ɗan Shehu Tijjani, ɗan Shehu Tijjani ya ce a'a, ya ce da yana so ya ƙwace godiyar da babansa ya ba babanmu, saboda haka ni ba zan bada ba. Da kuma aka gaya masa, sai ya ce to haka zai yi, to har gidan da suke ciki ma sai sun tashi. Saboda haka sai ya rubuta takarda, sai ya aika wa mahaifinsa Maula Sulaiman a lokacin da ya rasu ba, ya aika masa Marrakesh. Ya ce a takardan abin da ya rubuta masa, sai ya ce familin Shehu Tijjani sun yi niyan za su tashi daga Fas gaba ɗaya, za su bar wannan gidan Darul Maraya. In sun tashi daga gidan, wa za a ba?
An gane? Sai uban, sai mahaifin ya rubuto masa, shi sarki kenan. Sai ce to tunda haka suka zaɓa za su tashi su koma Aina Madi, in sun tashi sun bar gidan, a duba wasu sharifai wanda suka dace a basu. Shi kenan aka dawo da amsan shi sarki Maula Suleiman. Sai ɗansa sai ya rubuta a ƙasan wannan takardar, sai ya rubuta aka yi Shehu Tijjani, Maula Suleiman ya ce ku tashi daga wannan gidan. Sarki ya ce ku tashi daga wannan gidan. Maula Suleiman ɗin shine kakan su sarkin Maroko na yanzu. To sai wannan ya zama wa 'ya'yan Shehu Tijjani kuma wata irin damuwa, tunda da ba kar a manta ba su cika wasiyar Shehu Tijjani ba da farko da ya ce su koma Aina Madi, suka ki. Shi yasa Allah ya haka. To a ƙarshe dai abu ya zama babu daɗi tsakaninsu da shi wannan ɗan sarki. Sai ya zama abu bai yi daɗi ba, suka tattare kayansu daga Darul Maraya duka, sai suka dawo zawiya, tunda zawiya yanzu an gane karama Shehu Tijjani ta cewa ya ce kar wanda ya sa kuɗi a zawiya wajen gini saboda ya zama nashi. Kaga shi ma da sarki ya gina mai, da ɗan sarki sai ya ce nan ma babanmu ya bada kuɗi ya gina, ku tashi. Suka dawo zawiya, sai suka tare da kayansu, sai ya zama zawiyan ma ta musu kaɗan. Sai aka suka shawara kawai, sai suka ce to wai me zai hana mu tashi daga Fas ɗin gaba ɗaya mu tafi, tunda ma babanmu ya ce kar mu zauna. Kawai sai suka yi ittifaƙin tashi. To sai suka ce ba za mu tashi ba kuma sai da babanmu. Shehu Tijjani ya rasu, kar a manta, a lokacin ban tuna shekara nawa, amma dai ba da tsawon lokaci ƙwarai ba. Ba da tsawon lokaci ba, kamar ka ce wata 6, wata 6 daidai, haka ne, haka yake a rubuce, wata 6. Ya yi wafati da wata 6. Kawai sai suka ce to ai kawai shikenan, abin da za mu yi kawai mu sa a mana akwatin da ake saka menene gawa haka, kawai mu cikin dare mu sa muridai su ciro mana shi, kawai mu lulluɓe mu sa shi a wannan, kawai mu kama hanya mu bar yankin nan, tunda mun ga yankin nan an tsane mu. Kasan aka ce gwamnati ba ta yi da kai misali. Sai kawai sai suka yanke wannan shawaran. Da suka yanke wannan shawaran, da daddare, wata 6 daidai lokacin, suka tone Shehu Tijjani radiyallahu anhu, suka ɗauko shi, suka fito da shi, suka sa shi cikin wannan akwatin da suka sa aka musu, suka tattare kayan su da su iya tattarewa, suka kintsa sosai. To a Sheikh Aliyu Tamasini da ya tafi da almajiran Shehu Tijjani, an ce ya kai kaman wani gari wanda shine tsakanin Morocco da Algeria, kaman border, yadda shine border. Sai ya sa aka sauka, sun kwana a garin. Ya kwana yana sallah. Kasan bayan Allah in suna da wani damuwa, babban abin da suke fuskantar Allah shi shine sallah. Haka Annabi Muhammad ma yake, sallallahu alaihi wasallam. Yayi ta sallah, yayi ta sallah. A ƙarshe da ya gama nafilolinsa, sai ya ɗaga hannu, sai ya ce Allah, duk dalilin da zaka yi 'ya'yan Shehu Tijjani su kasa zama a Fas, Allah kai wannan dalilin. Shikenan ya addu'a ya shafa, sai ya gaya wa da suka taru duka tawaga, sai ya ce na yi addu'a, Allah zai samar da wani dalilin da zai sa 'ya'yan Shehu Tijjani dole su za su dawo Aina Madi, tunda babansu ya ce su dawo Aina Madi. Shi bai san me yake faruwa ba, ka san lokacin da ba waya, ba wani abu na communication da sauransu, amma dai ya roki Allah kuma Allah ya karɓa. To akwai almajirin Shehu Tijjani wanda shi kamar dan inna, dan uwan Shehu Tijjani ne ta wajen mahaifa mata, da mamansa da maman Shehu Tijjani kamar ya da kanwa ne, ana ce mishi Shehu Muhammadul Gali. Shi kuma a lokacin ya tafi aikin haji. Kuma Shehu Tijjani ya sha gaya masa za ka yi sallah akan, ba na so in ce gawa, ya ake cewa mutum ya rasu, za ka mun sallah, za ka yi sallah akan, za ka yi jikina sallah, za ka mun sallah in na rasu. To dab da rasuwan Shehu Tijjani, sai Shehu Tijjani ya ce masa ya je ya aikin haji ya dawo, tunda bai sauke aikin haji ba. Shehu Muhammadu Gali sai ya tafi aikin haji. Yana wajen aikin haji Shehu Tijjani ya wafati, ba labari. Sai da ya kamo hanya yana dawowa ne a hanya, ka san da yake irin tafiyansu a lokacin na ƙasa ne, ko a raƙumi ko a doki, ko ma wani lokacin tafiya ma ta ƙasa ce. Za ta tafiya tafiya, an samu wani gari a zauna a yada zango, a yi kwanaki a huta, a samu guzuri a wuce. A hanya ne ya ji labarin cewa Shehu Tijjani ya yi wafati. Sai yake gaggawan ya dawo domin ya zo tun abin yana sabo sabo bai daɗe ba, ya yi ta'aziyya a zawiya kuma ya ga yaya aka ci gaba da tafiyar da abubuwan zawiya, ya wasiyar da Shehu Tijjani ya bari na cewa 'ya'yansa su koma su koma su koma su koma Aina Madi. A daren da wannan abin ya faru, 'ya'yan Shehu Tijjani sun ɗauke Shehu Tijjani da kayansu, sun kama hanya suna barin garin Fas cikin dare. Sai wani mutum ya gansu da tawaga, ya ce wannan baƙi ne aka yi a nan garin?
Suke fita cikin dare haka ba sani ba. Da ya matso kusa da su sai ya gane, to da yake sun yi tanakkur. An san tanakkur ba? Irin mutum ya shigan nan haka ya rulbe ko ina sai idan shi ake gani. Su 'ya'yan Shehu Tijjani da manyan almajiransa sanannu duka sun irin wannan shigar. Da ya matso kusa da su kawai sai ya ga wannan 'yan zawiyan Sidi Abul Abbas ne, haka suke ce mishi. 'Yan zawiyan Sidi Abul Abbas ne. Kuma wancan abin da yake tare da su da suka riƙe a tsakiya, duk yadda aka yi wani mamaci ne a tare da su. Saboda haka bai zame ko ina ba sai gidan wannan ɗan sarki, kamar ka ce hakimin Fas a lokacin. Ina zuwa ya sallama, ya ce ai akwai damuwa, lalle lalle yana son ganin sarki a wannan lokacin. Sarki ya fito ya gana da shi, ya ce mishi a aika zawiyan Shehu Tijjani, zawiyan Sidi Abul Abbas, akwai damuwa, a aika a bincike, ba abin da yake faruwa. Sarki ce mai ka gani? Ya ce na ga wata tawaga tana barin gari yanzu, tabbas akwai damuwa. Sarki yasa aka aika da sauri. Ana aikawa sai aka samu ba kowa a zawiya, an jajja ƙofa an rufe, sai wasu 'yan kayayyaki da ba a iya tafiya da su ba. Da aka duba sun cire Shehu Tijjani daga kabarinsa. Sarki ya ce to lallai lallai a bi hanyar da suka bi, ko dai a karɓo Shehu Tijjani a dawo da shi, su su wuce inda za su tafi, ko kuma a yaƙe su a kashe su a dawo da Shehu Tijjani. Ya ce ayin babana ya ji wannan balahirar ta faru, to ni ma ba zan tsira ba, kuma bala'i ya samu wannan garin kenan. A ce an ce Shehu Tijjani an intikali zuwa wani wuri daban ba Fas ba. Sai ya ce ai bala'i musiba kenan a garin nan, ba a taɓa musiba kamar wannan ba. Haka dai an ce wani ne ma daga cikin almajiran Shehu Tijjani, wanda shi ma na kusa da Shehu Tijjani ne, shi ne ya ce a bashi ragamar aikin zai yi, a bashi tawaga wanda za su iya yaƙi. Yana zuwa ya tare su, ya ce yana roƙon su dawo Shehu Tijjani, suka ce ai ba zai yi ba. Ya ce saboda ɗan sarki ya tsane su, ya juya musu baya kawai saboda taguwa, taguwa sunanta ko me? Godiya. Saboda haka su za su bar gari, dama mahaifinsu ya ce kar su zauna a Fas. To ashe abin da mahaifinsu ya hango kenan. Su kuma ba za su tashi su bar mahaifinsu ba dan ba shi da kowa jininsa a garin Fas. To ƙarshe dai shi wannan almajirin Shehu Tijjani sai ya ce wallahi mun fi son Shehu Tijjani akan ku. Ko ku dawo da shi lami lafiya, ko kuma mu ƙwace Shehu Tijjani ko da za mu zubar da jinin ku. Yace kar ku manta dama yankin nan wato yaƙar kakanninku aka yi, jikokin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zama dalilin zuwan Shehu Tijjani wannan yankin ma gaba ɗaya. To ya kuma gari nan yayi arziki da Shehu Tijjani, ku kwashe Shehu Tijjani ku tafi da shi. Ƙarshe dai da suka ga dai lalle abin ba mai sauƙi ba ne, suka ce to shikenan sai dai a koma a sulhu, a ba su, a maida musu Darul Maraya gidansu, saboda an riga an sanar da shi Maula Sulaiman da abin da yake ba na gaskiya ba, a maida musu gidansu, a daina tsanarsu, a daina kaza, a daina kaza. Aka koma dai a wannan safiyar gari ya fara wayewa, aka koma aka yi sulhu. An gama sulhu, an gaggaisa ma, an rungumi juna da shi dan Shehu Tijjani da suka samu saɓani da ɗan Maula Sulaiman, sun rungumi juna ana ta kuka, an yafe wa juna. To yanzu ya za a maida Shehu Tijjani? Aka ce to a sake sallah a maida shi. Ana gama ittifaki, Muhammadu Gali kuma ya dawo, shi kuma ga tawagarsa. Ya iso zawiya, yana iso ya ga mutane an cika a zawiya gaba ɗaya, wannan yankin Fas ɗin ya cika. Sai yake tambaya lafiya kuma wani abu ake? Sai aka ce ai Shehu Tijjani ya rasu yau shekara 6, ya ce ya samu labari yana hanyar dawo daga aikin haji, amma kaji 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 abin da ya faru, yanzu dai gashi an samu an daidaita, ana tunanin za a mai da Shehu Tijjani abin ne. Sai ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Sai ya ce Shehu Tijjani ya ce zan yi sallah akan gawarsa, zan mai sallah, ni kuma ina aikin haji, ina hanyar dawowa na ji labarin rasuwansa yau wata 6 kenan. Haka ne ya faru. Aka ce ai yanzu ba a ma mai da shi ba. Sai ya ce ai karama ce, zan mai sallah kenan. Yana shigowa zawiya bai gaisa da kowa ba, kawai sai ya ce sau bayan Shehu Tijjani. Shikenan kawai aka sau bayan Shehu Tijjani, Allahu akbar, yayi sallan janaza kamar yadda aka saba sabuwa. Ya gama ya ce a mai da Shehu Tijjani, aka sa Shehu Tijjani da shi, aka mai da aka yi komai. Sannan sai ya juyo kuma ya gaggaisa da mutane, aka gaggaisa, aka gaggaisa da kowa, aka yi ta'aziyya. Duka waɗanda suke nan sun san wannan hikayar da Shehu Tijjani ya gaya masa cewa zaka mun sallah, zaka mun sallah. Kowa sai lokacin ya tuna, a'a ai da Shehu Tijjani ce aka mai sallah, ashe abin da yake nufi kenan. To haka dai, amma Shehu Tijjani an mai sallah sau biyu bayan wafatinsa, an mai sallah ta wafati, an mai sallah na An mai sallah na wannan abin da ya faru, wanda Muhammadul Ghali dan innaninsa ya mai sallah radiyallahu anhu. Abin da zan cike da shi abu ɗaya insha Allah. Mutane suna mamaki daga cikin abubuwan da Shehu Tijjani ya ce manzala sasan ya masa zamana cewa almajiranka su zama cikin almajiraina, ashabuka ashabi, talamizuka talamizati, kullahum la yu'zini. Ko mutane suna mamakin wannan. Da Allah madaukakin sarki ya tashi nuna mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan da karamar Shehu Tijjani su haɗu su yi aiki akan wannan. Shehu Tijjani radiyallahu tun yana raye, babban almajirinsa wanda Shehu Tijjani ya haɗu da shi tun bai dawo Fas ba, wanda kana iya cewa banda Ibn al-Mushri wanda ya rubuta littafin Aljami', almajirin Shehu Tijjani, kana iya cewa farko farkon almajirin Shehu Tijjani kawai shine Sheikh Aliyu Harazim Barada, wanda ya rubuta littafin Jawahirul Ma'ani. Yana cikin, wato kana iya cewa babu na kusa da Shehu Tijjani kamar sa, ko kuma kace yana cikin kamar mutum huɗu da suka fi kowa kusa da Shehu Tijjani. Balma shine mai rubuce-rubucen fatawoyin Shehu Tijjani da amsoshin shi. In an mai tambaya na ilimi, ya bada irin amsan nan wadda take ba malamai wahala. Da an tambayi Shehu Tijjani wata tambaya mai wahala, in ya tashi bada amsa, suka ce sai ka ji kamar abin da tun da yake a rayuwarsa abin da ya karanta kenan. To wannan sai aka riƙa rubuce su. Aliyu al-Harazimi, da Shehu Tijjani ya hana a rubuce, daga baya ya sadu da manzala sallallahu alaihi wasallam, ya ce ka bari a ci gaba da rubutawa dan a amfana. To shine ake kiran su Jawahirul Ma'ani. To mawallafin wannan littafin na Jawahirul Ma'ani, Sheikh Aliyu al-Harazim Barada, shi ma Shehu Tijjani tun yana raye ya tura shi, ya ce ka je kai aikin haji, ka ziyarci manzala sallallahu alaihi wasallam, kuma zaka mana wani aiki a can. Ya tafi ya yi aikin hajji, ya je ya ziyarci manzala sallallahu alaihi wasallam, ya yi komai ya gama, ya tafi ziyara a wannan ziyarori da ake a Madina, ya tafi Badar. Yana Badar a cikin makabartar sahabban manzala sallallahu alaihi wasallam mutum 13, mutum 14, ahlu Badar, mutum 14 nan yana ciki, yana karanta wasu asararai. Allah madaukakin sarki ya karɓi rayuwarsa, ko ka ce yayi wani abu na shiga yanayi da aka zaci rasuwa yayi, wanda dukkan duk abin da ya kamata a yi na bincike an duba, an ce ba shi da rai. Ƙarshe dai hukumar da take kula da wannan yankin a lokacin suka ce to ai tunda Allah maɗaukakin sarki ya sa a cikin wannan makabartar cikin sahabban manzo Allah sallallahu ya rasu, abin ne shi cikin su mana. Shikenan aka yadda aka masa makabarta a cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ahlu Badar, su 14 suka zama su sha nawa? 15, har Shehu Ali al-Harazim Barada. Shi yasa a shekarun baya, kafin a hana shiga makabartan Badr ɗin, kafin ma su ciccire duka inda sunaye suke, su labeling makabartun, akwai signboard. Mu ba mu lokacin ba, shekaru dai kaɗan baya ƙwarai, bayan kafin tasirin wahabiyanci yayi tasiri da ƙarfi a Saudiya, masu zuwa ziyara in ka je Badar, masu gadin makabarta sai sun tambaye ka, kana so ka ziyarci Sheikhul Maghribi? In ka ce waye Sheikhul Maghribi, sai ce maka wani shehi da ya zo daga Maghrib, Balarabe da ya zo daga Maghribi, ya rasu anan makabarta, aka binne shi anan suki. Shi ma kana so ka ziyarci a nuna ma kabarinsa? In ka ce eh, sai a nuna ma kabarin Aliyu al-Harazim. Haka in banda 'yan shekaru baya zuwa yanzu da ya zama ita kanta ma makabartar Badar ɗin, in ka je Badru yanzu ba a shiga makabartar, sun rufe ta, kuma ba a gane kabarin kowa. Kai, mutanen nan, Allah dai ya lamarinsa. To haka dai wannan kuma shi ma ɗaya daga cikin karamomin Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Shehu Tijjani radiyallahu anhu a ƙarshe, ba za ka taɓa ganin mutum mai riko da shari'arsa ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, Shehu Tijjani radiyallahu anhu ba za ka taɓa ganin mutumin da yake tsaye kan tafarkin tarbiyya da riko da abubuwan saduwa da Allah ba kamar sa. Shi yasa in muka duba daga wannan tsawon abin da na karanta na rayuwarsa da tafiye-tafiyensa, za mu ga abubuwa biyu Shehu Tijjani bai taɓa rabuwa da su ba. Duk garin da ya sauka, duk inda ya sauka, yana tambayar mutum biyu: wane ne babban malami a garin? Wane ne babban sufi, bawan Allah wanda ake mazatan waliyi ne? Saboda mene? Saboda in ya haɗu da malami za su yi muzakara, su yi munazara, su yi muɗaraha na ilimi, ya amfana da Shehu Tijjani, Shehu Tijjani ya amfana da shi. Kaga maganan ilimin zahiri kenan. Maganan abin da ya shafi ilimin Batini da abin da ya shafi ilimin fattaqullaha wa yu'allimukumullah. Shehu Tijjani duk inda ya je kan tambayi wane ne waliyi, shi ma ya haɗu da shi ya amfana. Saboda haka duk mutumin da yake son ya tsaya da kafafuwansa biyu a tafarkin bayin Allah, sai ya riƙe waɗannan abubuwa guda biyu. Kar kai wasa da ibada, domin Shehu Tijjani bai taɓa ba mutum ɗariƙa ba sai ya sa an bincika ina yake sallar jam'i. Bai taɓa ba mutum ɗariƙa ba sai ya tambaya ina yake sallar jam'i. Wani ya taɓa zuwa wurin Shehu Tijjani ka bi ɗariƙa. Allah ku yi haƙuri, abubuwan ne na tara su da yawa, ina so ko 1 bisa 10 in ba da. Wani ya taɓa zuwa karɓi ɗariƙa wurin Shehu Tijjani. Shehu Tijjani yana da wata al'ada da yake yi, carbuna yake sawa a yi masu 100, sai a musu alamomin wazifa irin da wannan da ka sani muke yi. Idan mutum ya zo karɓi ɗariƙa, in Shehu Tijjani ya bashi ɗariƙa, sai ya ce mai, "To ga carbi na baka, ka riƙe." Wani ya zo ya karɓi ɗariƙa, Shehu Tijjani ya bashi ɗariƙa, ya bashi carbi, yana karanta masa sharuɗan ɗariƙa. Bayan ya karanta masa shuruɗu sihatin, yana karanta masa shuruɗu kamalin, daga ciki sai ya gaya masa, sai ya ce, "To kar kai wasa da sallar dare, ka riƙa tashi da daddare kana ƙiyamun laili ko da raka'a biyu." Sai ya ce, "A a a a shehu, ni kam wallahi da yake wuni nake a wurin neman abinci, in da dawo da daddare ba na iya tashi, ba na zan iya ƙiyamun laili ba." An ce haka Shehu Jani ya sa hannu ya warce tarbin, ya ce, "Ban ɗari ban tarbi na ba za ka iya ɗariƙa ta ba. Ɗariƙa ta ɗariƙar mazaje ce, ba ɗariƙar mata ba ce. Ɗariƙar mazaje ce masu tashi da daddare su yi ibada." Wannan fa ba wai maganan farilla ba. Dama maganan farilla ai ba a magana, dole kai farilla, tunda in baka zama musulmi ba, ta yaya zaka zama ɗan ɗariƙa kuma? Wannan ba ana maganan ka tashi da daddare kai ibada ne. Shehu Jani ya ce ɗan ɗariƙar sa wanda bai zama muƙaddami ba, dole lalle ne a kullum bai yi karatun Qur'ani da yawa bai karanta izu 2, ma'ana kowane wata ya zama ya sauka Alƙur'ani. In ko muƙaddami ne, to wannan dole a kullum ko bai sauka bai samu kamar izufi 30, in rago ne ya samu izufi 15, ma'ana a kwana 4 ya sauka. To Shehu Tijani hanyarsa kenan, hanyarsa. Shi yasa magabata suke cewa, kamar yadda Dr. Bashir ya faɗa a cikin karatunsa, ya ce ɗan Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya ce idan kaga mutum yana inkarin ilimin baɗini, yana inkarin wannan ilimin na bayin Allah wanda ba littafi ake karantawa ba, bai gama da na littafin ba ne. Shi kuma ka'idan wannan, sai ka gaba da na littafi ko kuma ka samu gwargwadon hazzinka a na littafi, sai ka ɗora da wannan wanda shi ba na littafi ba ne. Shi fattaqullaha ne wa yu'allimukumullah. To ya mutumin da yanzu ya fara na littafi, tsoron Allah kuma bai ji tsoron Allah ba, kuma wai ya riƙa inkarin ba wancan, bayan dama kuma wancan ba a samu sai ka kai gaba a wannan kuma ka haɗa da tsoron Allah sannan ka samu wancan. Shi na zahiri ana gama shi, na faɗini kuma fara shi ake, ba a gama shi har sai an sadu da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mana son Shehu Tijani, Allah ya ban kan wannan ɗariƙa, Allah ya amfane mu da ita, Allah ya sa mu rayu muna 'yan ɗariƙar Tijaniya, mu mutu muna 'yan ɗariƙar Tijaniya, Allah ya tashe mu muna Tijjanawa. Tijani, ka kama hannunmu, ka kai ga rasuli manzonmu, ya tashi ya je ya cece mu gurin Allahu maulanmu shadidul qahir rahmani. Allah ya saka wa shehunanmu da alkhairi, Allah ya saka wa shehunanmu da alkhairi, Allah ya ban mu akan wannan tafarki. Wallahi mu dai muna son Tijaniya, kuma kin mutane da Tijjaniya da sukan Tijjaniya ba zai sa mu daina Tijjaniya ba. Saboda haka Tijjaniya ita dama ɗariƙa ce wadda an jarrabe ta da masu inkari, da masu inkari. An fahimta? Shehu Tijjani mubtalan ne bil inkar, an jarrabe shi da masu inkari. Amma duk wanda ya san abin da yake a duniyar ilimi, a duniyar ilimi ya san ba a taɓa yin tafarki na wani bawan Allah wanda ya haɗa malamai kamar ɗariƙar Tijjaniya ba. Ko ba ɗariƙar Tijjaniya ba, ai bari in gaya maka, daga sanda aka fara ɗariƙu zuwa yanzu, duk malamin da ka ji ya yi cara, duniya ta yadda ta gamsu wannan malami ne na ilimi na musulunci, in dai lokacin an fara jan ɗariƙu, to ɗan wata ɗariƙa ne. Ba a taɓa yi ba fa, kamar yadda ba a taɓa yin wani malami bayan Imamul Ash'ari da Abu Mansur al-Maturidi, ba a taɓa yin wani malami ba sai ya zama ko ba Ash'are ko ba Maturidiyanci ko ba Maturi ko mai intisabi da Abu Mansur al-Maturidi. Duk malamin musulunci fa. A yanzu ƙasa ƙasa nan littafin al-Ashmawi, littafin da muke karantawa tare da littafin Akhdari, a muqaddimar littafin zaka ji ya gaya maka, ya ce shi maka shi menene? Rufa'i, ma'ana ɗan ɗariƙan Sheikh Ahmadu Rufa'i, ɗaya daga cikin ɗariƙoƙin Shehu Jani ya karanta su. Ko da ka zo Izziya, Daga muqaddima zai gaya maka ya ce to ni fa ashazali ne. Saboda haka in za ka karanta littafin ɗan riƙa karanta, ba za ka karanta ba ka je ka nemi wanda za ka nema. Ko da kayo gaba za ka karanta hadisi ne, wanne ake farawa da shi a littafin hadisi? Ba arba'una hadis ba? Waye yi shi? Imamun Nawawi ɗan ɗariƙa Khalwatiya ne. Ko duk wanda ya karanta tarihinsa za a gaya maka a tarihin a ce maka yana biya waɗansu auradai sunansu auradul Khalwatiya, ma'ana ɗariƙar Khalwatiya. Imamun Nawawi mawallafin arba'una ahadis, mawallafin Riyadus Salihin, ko mawallafin mene? Mawallafin Sharhu Muslim. Littafinsa da ya sharhin Sahihu Muslim shi littafi mafi girma a sharhin Sahihu Muslim. Ko Imamu Suyuti, wa ma adraka wa ne Imamu Suyuti, babban malamin musulunci, dan ɗariƙar Shazaliya ne. Sayuti ba wanda ya rubuta Bulugul Maram min jam'i adillati madha? A okay, Ibn Hajar kenan. Ibn Hajar shi ma dan Shazaliya. Ibn Hajar Asqalani mawallafin Bulugul Maram, mawallafin Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba. Ibn Hajar mawallafin Fathul Bari, sharhin Sahihul Bukhari, balle ko irin su Imamu Sayyidin. Ko ba wani malamin musulunci in dai lokacin da aka yi shi an fara ɗariƙa ba ɗan ɗariƙa ba ne, wallahi babu. Ba wani malamin musulunci in dai lokacin akwai aƙidan ash'ariyanci ba ba ash'are ba ne ko ba maturidiyanci. Saboda haka in wani ya zagi ɗariƙa, ka ce ya zagi musulunci ne kawai. In wani ya soki ɗariƙa, ya soki musulunci. In wani ya soki aƙidan ash'ariya, ya soki musulunci. Ba wani abu a wajen ɗariƙa, wato bayan ɗariƙa kuma sunan shi musulunci. In mun samu wata rana insha Allah, ko da ke wannan majalisi ne da malamai sun sha yin shi, me ɗariƙa da abubuwan ta kunsa da me da sauransu, duka sannan abu ne. Istighfari, salatin annabi, la ilaha illallah, Fatiha, duka wanda ya zagi ɗariƙa waɗannan abubuwan ya zaga. Duk wanda ya ce bai san ɗariƙa bai san waɗannan abubuwan ne. To Allah ya ƙara mana san waɗannan abubuwan. Ina neman afuwa na ja muku lokaci, wallahi na so zaman ya zama awa 1 daidai, to amma Allah bai yi ya zama awa ɗayan ba. Amma dai da fatan daga cikin abubuwan da na faɗa mun ɗan amfana da wasu abubuwa. So abu ne dai wanda ba tsararre ƙwarai ba. Na yi tunanin Maulana ya zo ya shayar da mu ko minti 10 ya mana, kai ko minti 5 ya mana, ya fi wannan surutun da ne da yawa. To amma dai ina fatan ya zama mun samu amfani a cikin wannan tattaunawan da muka yi cikin rayuwar jagoran mu Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Kuma ko ba komai dai an ce bi zikri salihin tatanazzalu rahmat. Duk inda aka zauna ana ambatan bayin Allah, rahmar Allah tabaraka wa ta'ala tana sauka a wurin. Shehu Tijjani radiyallahu anhu ɗaya daga cikin manyan manyan malaman duniya da duniya ta sallamawa. To haka in wani a lungun su a ƙofar gidansu ya ce shi bai yarda da Shehu Tijjani ba, sai ka ce masa to malaman duniya sun yarda da Shehu Tijjani, sun ma yarda da almajiran almajiran Shehu Tijjani. Shehu Ibrahim Kaula radiyallahu anhu har Misra in ya je shine liman. Karewa dai kenan, ba birnin ilimi ba kenan duniya. To har Misra a Jami'ul Azhar, babban masallacin Juma'an Jami'atul Azhar. Ka san kuwa in an ce maka birnin ilimi Masar, to a Masar kuma ina ne cibiyar ilimin? Ba Jami'atul Azhar ba? To Shehu Ibrahim duk wanda ya je Masar shine liman. Shi ko wanda zai ce maka bai yarda da Shehu Ibrahim din bai yarda kaza kaza ba, wato har a lungun gidansu akwai masallacin da bai sai limanci ba wallahi. To ba shi kenan ba. Mu karanta Fatiha ɗaya, salatu Fatiha uku, hadiyatan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره. الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره. Duka wannan wuraren Allah ya kai mu ziyarta, mu ziyarci Madinatul Munawwara, mu ziyarci Makkatul Mukarrama, inda aka yi waɗannan abubuwan da suka zama dalilin dawowar kakannin Shehu Tijjani zuwa Maghrib, ko mu ziyarci Maghrib din ma inda aka haife shi a Algeria, mu ziyarci Morocco inda a nan yake bisne radiyallahu anhu wa arda. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.